أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه. وبعد، ‘yan uwa waɗanda suke sauraron mu da kuma kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Yau da nake magana muna 14 ne ga watan Rabi'in al-Awwal, hijirar babba dan babba farin jakada Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda ya daidai da 31 ga watan 10 shekara 2020. Ƙarƙashin wannan mu'assasa a As-Sahabatul Kiram, wannan makaranta kamar yadda 'yan uwa suka sani ko suke bibiyarta, wato makaranta ce da ta ƙunshi al'amara da dama. Idan masu bibiya ba su manta ba, mun yi shiri wanda za su kai halka 5 tare da shi ɗan uwa Malam Abdullahi Babayaro akan dalili daga cikin dalilai da ke ƙalubale da matsaloli waɗanda suka musulunta suke fuskanta, ta yadda mutane suka ba da gudunmawarsu wajen ya za a warware waɗannan matsaloli ɗin. Insha Allahu yau mutane za su ga watakila yanayin maudu'in ya canza. Don dama ba matsala ɗaya za mu tsaya a kanta ba, matsaloli ne za mu ɗauko mai ta tattaunawa. Hakanan ɗan uwa Malam Abubakar Baraji shi ma insha Allahu zai shigo wannan gari, za mu zo mu gabatar da wasu halkokin da shi kamar yadda muka yi tare da shi ɗan uwa Malam Abdullahi Baba Yaro. Malam Abdullahi, farko dai mutane watakila za su ganka da wata shiga, ga kayan kaman shigen na Fulani, amma su Fulani an san farare suke sa, ga shi da kalan wani da masa da masa haka, wani kura-kura haka. To ba mu sani ba farko, a la'akari da dama masu saurare ya kamata su sani kai ba Bahaushe ba ne, kuma addinin Musulunci dama ba addinin Bahaushe ba ne, addini ne da Allah ya aiko kowa da kowa da shi. Allah ya faɗa cewa ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa, ni ne na halicce ku daga namiji da mace, waja'alnakum shu'uban, na sanya ku ƙasa-ƙasa, wa qaba'ila, na sanya ku ƙabilu. Allah ya ce lita'arafu, na yi haka ne don ku san junanku. Sannan Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum, wanda yafi kowa girma da matsayi a wajen Allah shine wanda yafi jin tsoronsa. Kuma annabi ya wannan a aikace, hatta ranar hajjatul wada da zai bar duniya, sai da amin wala ajamin ala arabiyyin wala abyada ala aswada illa bittaqwallah. Babu bambanci tsakanin balarabe da wanda ba balarabe ba, ko baki ko fari, sai da tsoron Allah subhanahu wata'ala kawai. To akwai wata fahimta da nake so in gyara wa mutanen Hausawa. A Bahaushe wani lokaci Malam Bahaushe yakan ɗauki cewa irin wannan shigar ta da na yi, wannan doguwar riga da hula haka, yana ɗauka cewa ita ce addini. Don kwanaki na yi wani karatu haka da ƙananan kaya ko hula babu a kaina, na ga yadda mutane suka yi ta cece kuce, kuma abin mamaki har da malaman addini. So saboda haka sai zamanto kamar shi Bahaushe yana so ya lizimta ma ragowar mutane wanda ba Hausawa ba cewa in ka shigo Musulunci, hatta al'adar shi ta sa kaya, kai sai ka saki taka ka dawo tashi, lokacin ne zaka zama cikakken musulmi. Yana faɗa bi kulle saraha ta wannan fahimtar da tunanin akwai shi cikin mutanenmu, kuma kuskure ne. Yadda ba wani nassi daga Allah ko annabi da ya ce sai na sa wannan kayan, kai ma ba wani nassi daga Allah ko annabi da ya ce ba za ka sa wannan kayan ba. To ba daidai ba ne mu dinga hukunta mutane da kayan da suke sa wajen alaƙar su da Allah ko nisan su da Allah. In kana da al'adarka bata ci karo da addini, wancan yana da tashi, kun haɗa a Musulunci, shikenan kowa ya ci gaba da abin da yake. To ban sani ba ko kana da wani abu da zaka ce Kan wannan a farko tukunna kafin mu shiga abin da za mu yi magana a kan shi.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum ya jama'atu musulmi. Da farko masu saurara da masu kallo, dubi da yanayi sutura na yau da na sa kaya. Ina gani ba kai ba ne ka fara tufa albarkaci ba da observation akan kaya da na sa yau. Sakamakon tun da safe tun da na sa su kuma na yi posting, na fara samu maganganu akan abin da ya shafi sutura din kara kanta. To ni kuma abin da ya purify, ma'ana abin da ya sarkake niyya na wajen sawa, saboda na da kaya nan ba fatan mushe ba ne. Da ce fatan mushe ne, to automatically addinance ya haramta mini in sa, saboda ba zan sa shi in je da shi masallaci in sallah da su ba. To wannan kaya kaya ce ta al'adarmu na kabilan Adara.
Adara.
Adara. Duk wani da yake dawa shi da kabilan Adara ne. To wannan kaya shine traditional material da muke sawa.
Kaya na al'ada.
Akwai abu da ban sa ba, akwai wani dan abu akan rataye shi kamar igiya haka sa a rataye shi. Gane ne da cewa yanayi harkokina ba zai yi mu in rataye yana yawo da igiya a wuya na ba, shi yasa ban doko wannan na sa ba. So wannan sutura, wasu sun yi magana a cikin a Facebook, kamar wani dan wani da ya magana da cewa yanayi da ya gani na sa kayan nan, da so zai zama samu a ce an kira ni da suna na da matsayin Ruben. Wato tuna na sa kayan Adara, kuma ni Kadara ne, ni kuma kabilan Adara ne, ya kamata a ce ba Abdullahi za a kira ni ba, sai a kira ni da wancan suna na da.
Na da.
Sai ina kallon posting ba ce mashi wani abu ba, wani magana ba. Sai wani daga wani yanki sai marmashi da magana da cewa ai wannan kaya na kaya ne na aladan Adara. Magana wancan suna kuma suna ce da ake kira na da shi a da Ruben, amma yanzu ni na musulunta, so kuma musulunci bai haramta mu in sa kaya wanda yare na sun shahara suna sa ba. Tunda na da a matsayin na musulmi, tun abin da zai hana na sa kaya na idan an ce dole sai na sa sun guga kasa wanda za su kwashe na zai sa masanin namiji, kaga musulunce ya bai kamata in sa kaya ina sa tufafi ina diba kasa da shi ba. Kuma ba zai yiwu a ce ko kuma a kaya na ya kasance ko na wani mushin fatan wani mushin dabba ne da haramtacce dabba, ko kuma alade, ko kuma kare, ko kuma wani dabba dai da ya saba wa addinin musulunci, wanda dai shari'a ba ta yarda da shi ba. To kaga kaya ce dinkaku kamar yadda aka dinka naka, ijin da ya dinka naka zai yi ta ne mata dinka wannan. To kaga babu wani bambanci, kaya na da taka shine kala da sari. Kaga a shari'ance babu haramci wajen sa su. Kuma na sa su ne saboda a ganin da cewa ni fa ina sallah ma sai musulmi ne, ba wai ina sallah ma sai bahaushe ba. Kafin kun fahimci magana na? So amma sai na kabilan Adara, kabilan Adara da bai sallah ya san da cewa fa kayan nan da shi yake sa fa ni ma ina da yancin sa su. Kamar yadda ya je saka kuɗin shi a kasuwa ya siya saka, ni ma fa ina da dama ni ma jin sako kuɗi na siya haka, kuma na je na sako kuɗi ne ma na siyo, ni ma na sa su. Baka ji wanda ya masa min da magana, na ce in Allah ya bani iko ma daga nan ma da su zan hau idi da su, zan sa a dinka min malmalanta in hau idi da su, wanda shi yake sa shi ma ya je coci ya gane ni ma na sa su na je idi da su, kuma duk abin da zan yi zan yi da su, saboda babu haramci ciki. Kuma matsayi na kabila Adara ina da wannan dama na yi wannan shi ne.
A Malam Abdullahi, masu saurare za su ga abin da muka za mu tattauna a kan shi, menene sababin da ke kawo. Kafin mu faɗi sababin, idan ka kalli wasu gurare da ake rayuwa tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, misali nan Ghana, na bar cikin garin Lome, Togo, a mota zan shiga Ghana ta ƙasa. Wani dalili daga cikin dalilai ya sa muka tsaya wani guri. Inda muka tsaya school ne na missionaries da suka fahimci lokacin sallah yayi, haka suka ɗauko mana abin
Alwala.
Alwala da abin da za mu yi sallah, suka ce Kuma school ne, missionary ne, a makaranta ce ta Kiristoci da muka ɗaya. So sai na fahimci cewa a ɗan zuwan da ne a Ghana, cikin garin Kumasi da Accra da wasu gurare da muka je, akwai zaman lafiya tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, wanda wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce.
Gaskiya.
Ka fahimci na saba maka a addini, amma wannan ba shi yake hukunta cewa mu hau rikici da faɗa ba. To wannan abun da Najeriya bai yiwa. A jihar Taraba, na san cewa akwai wasu gurare daga local government zuwa local government, in ka bar cikin gari kana zulumi, kana ɗarɗar wata lalura ta tsaye da kai a hanya, saboda in ka tsaya komai yana iya faruwa da kai, kuma saboda matsala rikici na abin da ya shafi addini. A haka ma a nan cikin jihar Kaduna wasu abubuwa suna faffaruwa. A Malam Abdullahi, mutane za su so su ji, musamman a na farko ka rayu a kudancin Kaduna, ka san kudancin Kaduna sosai. Na biyu, ka kasance ka yi lokacin da kana wancan addini, yanzu kana wannan addinin. Ba zai zama daidai da wanda ya tashi wa gabaki ɗaya musulmi yake, ko wanda yake tun da ya tashi Kirista kawai yake. Duk kowane ɓangare ka san su, ka yi mu'amala da su. So matsalan tana da faɗi a Najeriya. Tambayar da muke da shi yanzu shine, Malam Abdullahi, menene abin da ke kawo rikici da rigingimu tsakanin musulmi da wato wanda ba musulmi ba? To amma in muka ɗauki wannan yana da faɗi. Yanzu abin da za mu yi shine za mu ɗauki a jihar Kaduna kafin abin ya faɗi. A ina ne aka fara rikicin addini da ƙabilanci a Kaduna? Tambaya ta ɗaya kenan. Wanda kuma menene sababin da ya kawo wannan saɓanin? Mutane za su so su ji wannan. Kaga yanzu a galibin yaran da suke da shekara 20, akwai abin da ba su ma sanya aka yi abin ya fara.
Gaskiya ne.
Ka fahimta?
Na gamsu.
A ina ne aka fara rikicin addini da ƙabilanci a nan jihar Kaduna? Farko mu fara da ita, tunda kowa ya san tana cikin jihohin da suke da matsalolin nan. Sannan kuma menene sababin da ya kawo wannan rikicin?
Okay. To, alhamdulillah rabbil alamin.
Sai ka ɗan abin.
Kamar da Malam Musa ya turo tambayan a kan a wani lokacin aka fara rikicin kabilanci a jihar Kaduna kuma me sababin. Da farko, Allah ya mana jagora kan wannan tambaya da kai. A 1981, wato shine ainihin shekaran da aka fara yaƙin kabilanci ko kuma rikicin kabilanci a jihar Kaduna.
1981, shekara ta dubu ɗaya da ɗari Na gane.
981. Aka an samu saɓani na an samu rikicin kabilanci a garin Kasuwa Magani, a ƙaramar hukuma Kajuru, a jihar Kaduna. Wannan shine ainihin lokacin da aka fara rikicin kabilanci a nan jihar Kaduna. In masu sauraro da masu kallo suna bibiya wannan tattaunawa da muke yi, za su fahimtuwa da cewa a wannan lokacin nan aka fara rikicin kabilanci a nan jihar Kaduna. Game da sababi da kuma dalili da ya sa wannan rikicin na ya zai kasance, da farko ita wannan gari Kasuwa Magani da ake jinta, wato gari ne a da babu mutane da suke zaune a garin gabaki ɗaya, daji ne zundum a wannan yankin. Ita kalman Kasuwa Magani, kafin a bama wannan garin wannan wurin suna Kasuwa Magani, da farko an ya kasance akwai wata baturiya mai suna Safiya.
Safiya.
Safiya. Ita wannan baturiya ita take zuwa, takan zo daga nan cikin garin Kaduna zuwa wannan gari da ake kira Kasuwa Magani. Takan je ne ta ba da magunguna na kutare masu ciwo kuturu ne ko kuke kiran shi da Hausa, ciwon magani kutare.
Kuturta.
Kuturta. To sai kasance jama'a suna zuwa wannan garin Ana karɓar magani tunda tana ba da magani din free of charge, ba da kuɗi ba. To da take ba da waɗannan magunguna, wato yana cikin dalilan da missionary suka yi amfani da shi wajen isar da saƙon su kai tsaye nan da suke convince wasu, especially wanda ba musulmi ba, su mika wuya cikin al'amuransa, da musulmi da wasu masu raunin imani, har ma su zama suna ridda, suna koma ɓangare abin da ya shafi addinin Yahudu da Nasara da sauransu. To ita wacce nan safiyan da take ba wa da nan magungunan free of charge, sai kasance jama'a sa su yi samako a kayuka da suke, su je su karɓar magungunan nan kyauta. Wasu su je su yi layi har dare ya yi, wasu su kwana a wurin. Ana ci gaba da zuwa kullum a yomi da ana suna kwana a wurin, wurin sai koma ya fara zama daula a wannan wurin. Sai kasance da wurin ba mararaya ba, an fara raya wurin saboda yawa zama zuwa yau da kullum. Dama kamar misali ko cikin ciyawa ne aka ce babu hanya nan, yau aka samu mutum biyu suka zo suka fasa suka fara tafiya ciki, kaga wanda zai biyo baya zai ga da cewa akwai labi da zai bi ya wuce. To daga nan idan mutane sun ci gaba da bin wannan hanya, suka ga wurin ya zama hanya. To already da wurin nan da nake maka magana da cewa daji ne zundum, da ta fara farfado da ba da magunguna na, sai wurin ya fara zama marariya. Ana zama ana yi buka a zauna a ciki a kwana, saboda sharadi da cewa ana jira a karɓar magani har gari zai waye ma mutane a wurin. To an ci gaba da zama, an ci gaba da karamar magungunan nan, an ci gaba da karamar magungunan nan. To kasan shi Malam Bahaushe, idan inda ya ji duba akwai jama'a a wurin, kaga nan tunda shi Bahaushe ya believe, ya yi mani da cewa bi harkar shi ba zai gudana sai tare da mutane. To da ake kasance a wannan wurin, sai kasance yana nan yana kasuwancin shi, tunda ita Safiya Baturiyan tana ba da magungunan, su ma suna karɓar magungunan. Kuma at the end of the day sai suka made da wurin ya zama wajen kasuwancin su a wurin. Suka ci gaba da kasuwancin su a wurin gaba ɗaya. Daga nan, daga bukan kara har ya kasance an koma ana gine ginin na kasa. To da aka gama ya fara gine-gine na kasa, shi Malam Bahaushe kenan ya ci gaba da gina suka daga ɗaya gida ɗaya, biyu, uku, har wurin ya zama unguwa, har wurin ya kasance an ci gaba da kwana ciki. Daga Malam Bahaushe ya je shi kadai, sa'an sai ya fara tafiya da matansa. To automatically haka kasuwa wurin ya ci gaba da gurin ya fara ya ci gaba da girma har ya bunkasa. Da ya bunkasa, shi Malam Bahaushe already shi dominating na wurin, ko da ke ana kira ko Hausa Fulani or whatever, sai ya zama to shi ne dominating wurin. Babu wani kabila da ya zo ya kasance da gida a wannan wurin. Shi Malam Bahaushe shi raya wurin, sai ya zama to shi ya dominating wurin. To da ya dominating wurin, so a wannan 1981, kamar da na faɗa da cewa shine aka zo aka fara rikicin kabilanci, shine lokacin wasu saura yaruka din kabilun suna gefen garin ne, babu wanda yake da mazauni a cikin wannan garin kasuwa magani na kasuwa maganin. So da shi Hausa Fulani da suka raya garin, da baya suka raya garin, sai zamanin nan a 1981 ne Balarabe Musa shine gwamna na jihar Kaduna wannan lokacin. To da ya kasance gwamna a lokacin, sai ba da wani circular da cewa duk wani mai fili ya tabbatar da cewa ya tabbatar da an ya je ya claiming filinsa, ma'ana ya claiming inda ya tabbatar da cewa mallakansa ne. Wato wata circular da ya fito a gidan gwamnati haka da cewa kowa ya maintain inda yake, ya tabbatar da cewa in nan mallakan ka ne, to ka je ka tabbatar da cewa nan wurin ka ne. In kuma ba naka ba ne, duk mai shi kuma duk wanda yake da wannan wurin ya je tabbatar da ya ma'ana ko shaida ko ka tabbatar ma gwamnati da cewa nan wurin nan ita ce filinka ko kuma gidanka. To da aka ba da wannan directive din, to kawai sai kasance kabilu da suke zagaye da garin sai suka shigo cikin kasuwar magani su claiming wuraren da shi Malam Bahaushe ya riga ya raya.
Wanda asali dama su ba sa zaune a cikin garin.
Ba sa zaune a cikin garin.
Kuma ba su suka kafa garin.
Kuma ba su suka yi clearing, ma'ana suka Suka sara itatuwa wurin, suka cire wurin, suka mai da shi wurin ya zama abin da ya zama ba.
Kuma da ba ma gona ba ne, daji ne.
Daji ne kawai zundum lokacin.
Na gane.
So sai da wannan circular ya fito daga shi gwamnan, tsohon gwamnan Kaduna, His Excellency Alhaji Balarabe Musa, sai wanda suke zagaye a can ƙauyukan sai suka fito da cewa ina su ba sai da ba, inda Malam Bahaushe ya raya ɗin nan za su zo su claiming din shi. To da suka yunkuro da cewa za su claiming din shi, kaga da masu kallo da masu sauran, Malam Musa, kaga ba zai yiwu kai ka zo ka tsara wuri sannan kai overnight, rana kwasam.
Kuma idan wajen naka ne, sanda ka ga mutum ya zo yana saran ma gona, A lokacin ya kamata ka tashe shi.
Ai sai ka yi mai magana. ka yi magana. Lokacin da kamata ka tashe shi, ba lokacin da mutum ya riga ya raya wuri, ya gina gidansa, yana zaune da iyalinsa.
Kuma kana kallon shi sanda ya zo.
Kana kallon sa ya sa ya zo.
Ka ƙi mai magana.
Ka ƙi mai magana. Sai kawai daga baya kawai suka ce da cewa su ina su ba su da ba. To ka san al'amarin nan, ko kai rago ne a gidanka mutum ya zo gidanka, ko kai ne sakare, shugaban sakararru na duniya gaba ɗaya, a ce a gidanka mutum ya zo gidanka ya ce da cewa dole ka fita ka bar mai gidan, baya ka gina ka shiga, ya ce dole sai ka fita, kasa sai inda ƙarfin ka ya kare, saboda ba zai yiwu ba ne. So a haka a daga ranan, daga wannan gaban ne aka fara rikicin kabilanci a jihar Kaduna. Wasu sun ce ma a nan ne aka fara yaƙin kabilanci a Najeriya, saboda wannan crisis din ya escalating, ya responding ko ta ina a Najeriya. So sababin kenan magana kasa. Baya Malam Bahaushe ya riga ya raya wuri, wanda ba musulma suka zo suka ce da cewa su claim wurin. Malam Bahaushe kuma ce shi bai da ba, sakamakon ya rashin ba zai bayar ba tun da shi ne ya raya ga wannan wurin. To daga nan ne aka fara rikicin kabilanci a jihar Kaduna, kuma a karama kuma Kajuru a Kasuwa Magani.
Yana da kyau wannan mutane kar su ɗauka cewa karatu kullum sai an zo an ta jan ayoyi da hadisai. Allah madaukakin sarki ya ba da labari zai ce laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Labarin wasu zai ba ku sai ce akwai abin lura. Na tabbatar da wannan magana da kake faɗa, Malam Abdullahi, galibin yaran da suke da shekara 20 20 da wani abu ba su san tarihin me ya faru ba. Kai ba ma mai shekara 20 ba, duk wanda ba shi da alaƙa da sanin source ɗin me ya faru bai san ma me ya faru ba. Asali wannan rikicin ya faru a wannan jiha ta ainihin wato Kaduna, daga nan sai rikicin ya fara. To daga nan da wannan rikicin ya fara, na farko kai maganan ita waccan mata Safiya, wanda gata kuma Baturiya ce Kirista, kuma gata da suna Safiya. Na biyu kayi magana a wancan lokacin ga su da aiki na ba mutane magani, wanda tun wajen yana daji, wannan dalilin yasa aka samu gurin Kasuwar Magani.
Magani.
A wannan ƙalubale ne ga al'ummarmu wajen wallahi mu daina yaudarar kanmu, mu ɗauka cewa addinin Musulunci kawai za a yaɗa shi ne ta hanyar karantarwa. Yana buƙatar sai mun yi amfani da akhlaqu, ɗabi'u masu kyau, sai mun yi amfani da dukiyarmu, sai mun yi haƙuri da wahalhalu wani lokaci wajen shiga wasu ƙauyukan. Abin da yake fama da shi, ka kalla ka gani, Bature zai baro ƙasarsu inda ba a fama da matsalar ɗauke wuta ko ruwan sha, ba a fama da matsalar abin da zai ci, amma zai haƙura da wannan environment ɗin ya shigo Najeriya. Ka gan shi a yankunan da ba wutan, babu ruwan, ana fama da matsaloli na rayuwa, ba don kuma saboda wani saƙo da yake so ya isar wanda yake da alaƙa da addinin shi. To duk lokacin da ɗan banza ya tashi tsaye, ɗan kirki ya zauna, to ba yadda za a yi, Malam Abdullahi, dole sai an samu matsala gaskiya. Saboda haka wannan ƙalubale ne gare mu. Yawwa, kuma aikin mu na jin kai kan mu taƙaita shi ga wai sai al'umman mu ta Musulunci, a kowanne ba musulmi ba ne yanzu yake buƙatar jin kai da taimako, ya cancanta a yi masa, a taimake shi, a ɗan adam ne.
Kuma Malam Musa, in ka duba, yana cikin ainihin Weapon da wanda ba musulmi ba sun yi amfani da shi, saboda especially kamar a that 1981 da nake maka magana, ya kasance dominant, predominant mutane da suke zaune a wannan yankin, wasu da yawa a cikin out of 100, almost 70% ba sa zuwa coci, ba sa sallah, ba sa zuwa coci, su gargajiya suke yi. So duk wanda ya shigo masu da wata sako, shi za su karɓa. Idan missionary sun zo da sako, za su karɓa. To a wannan gaba lokaci ɗin nan, musulmi ba su shigo sai masu da'awa ba. Babu wani musulmi da ya zai shiga cikin yanki din ya yi musu da'awa da cewa ga musulunci ku karɓa, wannan addini ita ce addini da zai kai ku aljanna ranar gobe kiyama. Babu wannan tsarin da'awa nan a wannan yankin. To su missionary tunda suna da tsari, za su je da kayansu da magungunansu da abinci da sutura. A dama akasari an samu wasu ma akan dutse sirara aka same su, wasu sai fata a jikinsu, ba masu dawa addini ba. Wasu kuma da baya ma ba masu dawa addini ba, an je an cutar da su, an cutar da su in the sense that, for instance, yanzu suna da yaya, suna da sun shahara ne abin da ya shafi harkar noma. Duk wanda aka na magana wayewa, ko kaki ko kaso, an san Malam Bahaushe ya riga kowane kabila wayewa, saboda ba don komai ba, saboda daraja addinin musulunci da ke tare da shi. Saboda wanda yake da musulunci ya fi kowa wayewa. Wanda kuma ya kasance kuma Allah ya hore mashi ilimi addinin, to already automatically wayewa na ƙarshe shine ka samu musulmi wanda yake tafarkin sunna Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Idan an riga an same ka a matsayin musulmi akan wannan tafarkin, to wa ka kai duk magana wani wayewa ka riga kai ta bango. To amma kasance kai mu kana musulmi, ga wanda ba musulmi ba baya ma zuwa ma wani wajen ibada. Abinda suka sani shine su je noma, ya me za su yi su rayu, shine kawai abin da suke, abin kudirinsu. Menene za mu yi mu rayu? Menene zan ci in ji bana jin yunwa? Ya yi tace ne su shiga su dima su ci, za su je su yi noma ne, su je su yi noma su samu su ci abinci. Amma magana da cewa a'a, baya mu mutu ina ne makoma mu, su ba su da masaniya wannan. Saboda har yau har gobe akwai wanda suka imani da cewa ai mutum ya mutu ma ai ba mutuwa ba ne, saboda baya ya mutu, idan mutum ya mutu a Kaduna, to fa zai fito fa a wani gari. Ka fahimci magana na? Har ma mu yara ana ba mu labarin da cewa a wancan kaka mu fa da ya mutu wuri kaza, an ce fa an gaishe a wuri kaza. So tafka kawai already su ba magana da cewa a'a akwai aljanna ko akwai wuta ba ne, a'a a'a, magana me za su ci na su rayu. To a wannan gaban nan shine Bature ya samu ya amfani da su, especially missionaries suka yi amfani da su, suka converting most of them, suka mai da su suka zama a cikin addini da suke ciki yanzu. To amma already shi Malam Bahaushe, baya ma da Malam Bahaushe ya samu wayewa ta addini, sai isaro ya dawan, sai kuma wasu wanda ba musulmi ba fa an mai da su bayi ne, a yi amfani da su, wasu ma a bata yayansu ba tare da an masa talladini ba. Sai a ce to wani ba musulmi ne fa zai yi noma, baya ya noma ya girbi, sai musulmi sai ya zo ya sa shi ciro asin da ya noma a wannan shekara, sai ya zo da doki, ya zo da doki, za a buga dawa ko masara a daura ma Malam Bahaushe a buhu, ya daura kan dokinsa ya tafi da shi gidansa. Baya ya tafi da shi gidansa, kafin ya tafi da gidansa ba zai sa a cire, a ciro asidin abincin a zuba ma dokin shi ya ci. Baya ya ci ya koshi, sai ya daura saura ya zuba a dokinsa ya tafi da shi gida. Saboda already waɗannan mutane kawai su slave ne a gare shi, ya mai da su bayi ne. Ba don kuma a wannan gaba duk abin da mutum da zai shiga rumbu ya ciro abincinsa da ya wahala ya daura maka ka tafi da shi gida, kana ganin in ka ci mashi ya yi sallah kuma ya ci abinci shi ne ba zai yi ba. Ga abin da ya wahala ya kawo kuma an tafi da shi kuma bai ce komai ba. So kaga idan an mai talla addini karɓa zai yi. A ce ga addinin musulunci ka ringa sallah kawai, abin da muke so a abincin ka ne, to ka ringa ci kayanka, amma muna so abin da muke so ka ringa sallah. A lokacin da na zo daga Kano, Malam Musa, da musulunci na, Da mun je, da muka tashi da matasanmu na masu dawa daga Kasuwa Magani aka local government gaba ɗaya, muka tsara kayuka da za mu je wannan isar da sako addinin Musulunci. Sai muka je fada din Sarkin Gengere. Sarkin Gengere shine sarki na ni a fefe gari Gengere ne. Da muka je garin Gengere, aka yi salama da sarki, aka ce mun zo maka ziyara ne, za mu yi maka talla addinin Musulunci. Sai ni nike gaya masa, ni ne nake gabatar da bayani a fadan.
Da yaren Adara.
Da yaren Adara da kuma Hausa. Sai nake gaya masa da cewa a matsayina ni kabilan Adara kuma ni musulmi, mun zo mu sanar da kai akan abin da addinin Musulunci yake ya fahimta da mu a addinin Musulunci. So mu tsakanin mu da ku dukanmu mu ɗayan ne, kuma babu bambanci tsakanin mu da ku, face dai zai iya kasance abin da aka shafi addinin Musulunci akwai wasu ababa da suke cikin Bible da addinin Musulunci ya yarda da su. Wannan muka zo mu sanar da kai ka fahimci karantarwa ta addinin Musulunci, ka fahimci, ka gamsu da waye ne Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma wani sako ne ya zuwa al'ummansa da shi. Bayan muka yi wannan, bayan muka gabatar da duk bayanai da aka mata mu yi, sai shi ya ce wai shi yana da tambaya. Tambaya da zai yi shine wai shin da a Musulunci musulmi yakan kai wa wani ba musulmi ba ziyara, koko saboda dan mu Abdullahi Baba Yaro ya musulunta kadara Adara shi yasa kuka zo ku yi mana ku sanar da mu akan addinin Musulunci? To a wannan gaban sai na ce to ni zan zauna, saboda wannan ansa ba ni zan bayar ba. Saboda kaji tambaya da yi, wai a Musulunci akwai sare da cewa wani ba musulmi ba zai kai wa wani ba musulmi ba ziyara, ko ku sai yau da dan mu Abdullahi Babayaro ya musulunta shine kuka zo yau? Sai na ce to ku ba da ansa, saboda tambayan ba a gare ni ba, tambaya a gare ku yake. So daga nan sai yawa akwai danwa Mala Yusuf Durwanu da Malam Muhammadu Akilu, wanda shi da shugaban majalisar malamai na karamar kuma Kajuru yanzu. Sai suka miji suka ce, ya mai girman sarki Janjere, wannan tambaya da kai gaskiya babban ƙalubale ne a gare a kanmu. Da shi addinin Musulunci akwai ziyara, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya kai ziyara wajen musulmai da wani ba musulmai ba, amma mu a nan aka samu akasi ne da ba mu samu har muna shigo wuraren nan muna isar da wannan sako addinin Musulunci yadda ya kamata ba. Amma akan wannan, in Allah ya sa ya za mu ci gaba da ziyarce nan sai inda karfinmu ya kare, in Allah ya sa ya da. To kaga Malam Musa, wannan observation da wannan sarki na ya kawo, kaga ababa a duba ne, tunda ya a nan garin aka haife shi kuma shine sarki wannan yanki. Me kake tunani da cewa tun da can kafin missionary su shigo, an shigo ai mai dawa? Kaga kila da wani abu na ke tattaunawa yanzu ba wannan ba, kuma da sun fahimta da cewa ita ga abin da Musulunci ya kawo, saboda sun faɗa sun ce da cewa mun rayu na tare da ku, ku kuke yi mana kaza, ku muke yi muku kaza, kuma ku kuke mana kaza. Daga baya ne mu muka zo muka koma coci, saboda ba sanar da su addinin Musulunci ba. Kai wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne wannan.
Wannan shine abin da Laraba suke cewa wai laqad asma'ata launa dai tahayya, amma walakin la hayata liman tunadi. Wanda ake magana da su ya kamata a ce suna ji da suna da rai. Sai dai lokacin da kake kiran wanda ba shi da rai, ka kira lokacin da ba shi da amfani. Kuma Mutanabbi yana faɗa, yana cewa wai man yahun ya sunan hawanu alaihi, duk mutumin da ya mai da kansa wulaƙantacci sai kaga ai ɗaukar wulaƙancin yana masa sauƙi. Saboda shi yasa sai kaga wanda ya wulaƙanta kanshi, kai kana zaune kana gefe, shi ake wa abu amma kai kake damuwa, amma shi da ake wa abin kowa a jikin shi. Shine da aka yi jin cewa ya za a ce duk mutumin da ya mai da kansa wulaƙantacce ɗaukar wulaƙancin yana masa sauƙi.
Sai ya ce ai malu jirhin limayyitin ilamu, ai baka taɓa ganin wani matacce ya mutu ba ana sarar jikinsa kuma yana jin raɗaɗi. Don mutum ya riga ya mai da kansa kaskantacce, wulaƙantacce, haka duk abin da za ka yi na taɓa mutuncinsa ko a jikinsa Ba zai ji ba.
ba zai ji ba.
Wannan maganar da ka faɗa yanzu, wasu abubuwa sun faffaru. A maganar kaga misali mutum a wannan lokacin ba wai a tallata musu addinin ba ma, wani ya zo da kansa ya ce zai musulunta, sai a ɗora masa wata ɗawainiya ko sai ya kawo wani abu na rago.
Akwai su. Da akwai duk an faru haka.
Duk ya faru. Wala wannan cin amanar addini aka yi, aka ci amanar Allah da annabi. Shi yasa har yanzu wallahi in musulmi za su tashi su yi amfani da lokacinsu da dukiyarsu. Asali rikicin nan a ƙasar nan, wannan yana cikin dalilan da ya sa Malam Abubakar Gumi yake ta wa'innan maganganun. Su Sardauna 'yan siyasa ne, amma wanda suke ɗauke da addini wajen tallata shi. Akwai guraren da in ka je za su faɗa maka, za a ce maka nan yankin tun da Sardauna ya shigo aka karɓi musulunci ba su ƙara ganin wani musulmi ya shigo da sunan ya yi musu da'awa ba don su musulunta.
Gaskiya ne.
To har yanzu inda za mu tashi mai amfani da dukiyarmu da lokacinmu da komai kamar yadda wancan lokacin, da an rage adadi na wanda ba musulmi ba da yawa ta wannan hanyar, da rikici a Najeriya tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba ko a jihar Kaduna da bai dinga tasowa.
Da ba zai ringa tasowa.
Ba zai dinga tasowa. Sannan yanzu muna da wannan kalubalen yadda ka faɗa. Akwai mutanen da yanzu a jihar Katsina da Kano da wasu gurare ba su da kowane irin yare sai Hausa. Kaga yayin da musulman muka gajiya wajen mu ɗauki tallar addinin musulunci mu kai musu, in aka kawo musu wani abu kuma sai su karɓa. Da aka gaskiyar magana wannan abun ba ƙaramin ƙalubale ba ne gare mu. Wannan kuma shine abin da Allah ya ja hankalin musulmi a kansa a suratul Tauba. Ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, malakum, me ya same ku, idan qila lakum munfiru fi sabilillahi, in aka ce ku fito ku ba addinin Allah gudunmawa. Allah sai ya ce saqaltum ila al-ard, kowa sai kaga yana nokewa, ba lokaci. Da kaga kowa yana da lokaci na uzurrukansa na rayuwa, kowa yana da lokaci na uzurrukan abin da zai yi ya rufa ma kansa asiri. Amma duk lokacin da wani abu na addini ya taso, in ka sa mitin ka ce a zo ƙarfe kaza ko a zo rana kaza, za ka ga kaso 10 na mutane 8 ba za su zo ma, kowa yana da uzuri. To shine Allah ya ce wai araditun bil hayatid duniya min al-akhirah, mutane sun fi yadda da rayuwar duniya ne akan ta lahira, shi yasa ba su da lokaci akan harka ta addini, amma kowa yake da lokacin da zai je ya kashe harkokin gabansa. Sai ce fa ma mata'ul hayatid dunya fil akhirati illa qalil. To in ka hada rayuwar duniya da lahira ba wani abu ba ne, jin daɗi ne na wasu 'yan kwanaki 'yan kaɗan. To shine Allah sai yake cewa illa tanfiru, wallahi idan mutane ba su fito ba sun ba addinin nan gudunmawa da lokacinsu da kuɗinsu da basirarsu da muƙaminsu da mulkinsu da ƙaraminsu da babbansu da na tsakiyarsu, illa tanfiru, in dai ba ku fito ba, to yu'adhibukum azaban alima, Allah sai ya muku azaba mai raɗaɗi. Wanda gata muna kallo, gata muna kallo Allah subhanahu wata'ala yana wa mutane. Sannan wa yastabdil qauman ghayrakum, Allah zai canja wasu mutanen wanda ba ku ba, dan ba zai ƙyale addini haka ba.
Gaskiya ne.
Kuma gashi kana kallo yadda addinin yake a duniya, a haka kuma Allah ke yaƙi da addinin tare da lalacewar musulmin da gajiya wasu da komai da komai. Sannan wala tadurruhu shay'a, wanda kuma suka ƙi yin ba za su cuci Allah da komai ba. Wallahu ala kulli shay'in qadir, kuma Allah yana da iko akan kowane irin abu. Shi yasa abin da ya biyo wannan sai ce illa tansuru, in ba za ku taimaka wa annabi ba, Allah ya riga ya gama taimakonsa. Wannan shine saboda haka tsakani da Allah jama'a, wala wannan kalubalen muna nan da shi. Kwanaki na ga wani mutum, wannan wata 'yar fim da aka ce wani ya mamaye ta, ya ɗauki hotonta na bidiyo tsirara.
Kasan su biyu ne, ba na so in kira sunansu. Akwai wata da ta yi aiki a nan wannan tashar ko Hausa menene ma, ba sai na kira sunan tashar ba ita ma. To kafin wannan ɗayar, wai yana jin zafin abin da aka yi mata na yaɗa bidiyonta, wai zai ba ta sadaki in ta yadda shi zai aure ta don ya huce mata haushi. Zai ba ta naira miliyan 100, zai mata kaza, zai mata kaza, zai mata kaza. Wannan miskinin fa, a daidai lokacin da idan a Kano yake akwai ƙauye sukutun guda da suke buƙatar naira miliyan 1 a musu da'awa su musulunta, amma ba zai ɗauka kuɗinsa ya bayar ba, amma zai ɗauki kuɗinsa ya saka a wani gurin. Sai ka ga musulmanmu ne fa, addinin musulunci yana buƙatar wancan kuɗin ya rayu, sai ka an ce an ɗauki mota wacce ta fi naira miliyan 100 an ba mawaƙi. Ta yaya za a yi? Ai ta bakin ƙala rawi, dole tattalin arziki ya karye, a rasa wanda zai farfaɗo da shi. Wallahi billahi lazi, yanzu shekaran jiya nan na ji shi yana complain, yana cewa yanzu dan batirin nan da zaka haska ka ga wuta yanzu ya kai sile 8, wani wajen ma naira 1. Ya ce litan mai ya kai naira 4. Ya ce dama annabi ya ce nan gaba za a shiga lokacin da mutum saboda bala'i sai ya ce wayo Allah, ya ce ga zaman lafiya. To kaga wancan lokacin fa yana maganar litan mai naira nawa? 4.
Yanzu da yana raye ya
Kaga da yana lokacin fa litan mai naira 4, amma ihu ake cewa ana cikin masifa. Ya ce haka kawai ba gaira ba dalili da ka sauka a mota ka ji kamar an kama ka an ma tuka saboda masifar da aka shiga ciki. To kaga in ka hada da wancan lokacin da wannan, za ka ga tazaran yana da yawa. Saboda haka tsakani da Allah, wallahi tallahi wannan ƙalubale ne gare mu, ga duk al'ummar musulmi. Kuma wallahi tallahi ba inda za a mu zauna lafiya. Wannan mas'uliyar sai mun yi tahammulinta, mun ɗauke ta yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, sannan za a zauna lafiya. Sannan ina kira zuwa ga du'atu, masu da'awa. Yana cikin abin da duk wanda ya bibiyi rayuwar Malam Jafar zai faɗa maka cewa cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta shi da shi kafin ya bar duniya, haƙuri da kansa a duk yanayin da ya samu kansa wajen da'awa. Amma mu zo mu ce kawai ba za mu je makarantar da mutane ba sai cikin birni inda za a gayyace ka hotel ka sha AC a kawo maka kaji ka ci. A ba malam, ai ba shirya karantawa ba, ba shirya ma addini aiki ba, wallahi ba zai taɓa yiwa ba wallahi. Allah ya sa mu dace. Yanzu Malam Abdullahi, wannan maganar da muka faro ta maganan yanzu, ka faɗi sababin rikicin da aka fara a jihar Kaduna, wanda masu saurare sun ji, wanda ka ce ana ganin daga nan ne duk wani matsala da sunan faɗan ƙabilanci da addini ya ci gaba. To daga nan kana da wasu bayanai ne?
Akwai.
Wasu faɗoɗin sun ci gaba da biyo ba, kuma kana da kowane faɗa ya faru misali a guri kaza a shekara ta kaza, ga dalilin da ya kawo shi, kana da shi?
Eh, kafin in kawo nan, ita matsalan gabaki ɗaya, rashin al'umma musulmi su play role su kan abin da ya shafi ta kudanci Kaduna gabaki ɗaya da harkokin dawan gabaki ɗaya a Najeriya gabaki ɗaya. Wannan shine ainihin babban problem da ita musulunci ta samu matsala da wanda ba musulmi ba. Saboda da an sanar da su addini, su fahimci musulunci already, da in ka ji ana fada sai da kasance tsakaninmu da mu. Saboda wadancan sun musulunta ko kuma ba su da yawa, kaga ba za su samu dama a ce lokaci ana rikici da su ba. To ina da sun sanar da su da cewa to ga abin da kamata su sani ba wanda musulmi yake da shi ba, sai suka riƙe wannan dina da hannu biyu har yau har gobe. Ko wasu da aka haife su a musulunci, aka yi masu yanka a matsayin musulmai, amma baya da missionary suka zo aka samu karanci kamar da ka fada, Tun lokacin da Sardauna ya shiga wuraren na isa da sako, baya musulunta da su ya fita, to ba samu followers saura wanda suke bayan shi su ma su shigo su je su tabbatar da cewa sun sake jaddada addinin musulunci a wannan wuraren, saboda addini zaune isa da kafafun shi biyu ba. To waɗannan mutanen nan baya suka yi ridda, suka zama ta koma ta wancan ɓangaren addini, sai suka yi ƙarfi. Da suka yi ƙarfi, sai ma ba magana ma su bar musulmi ya yi addini sa yanda shari'a ta tana da ba, sai zama to su ne jagorori, kwamandodin na gaba wajen fitina, kawo fitina wajen musulmi.
Cewa ba tun da su sun taɓa shiga addinin, an yi sakaci ba a karantar da su addinin ba, sai suka fita.
Tunda sun ba karantar da su Suka fita.
So saboda haka yanzu su ba magana ba ce ta wai su dawo.
Su dawo.
Sannan ba magana ba ce ta a zauna lafiya.
Ta a zauna lafiya.
Ba magana ba ce musulmin a yankin su bai ma isa addini.
Kuma musulmi gaba ɗaya ma shine number one enemy din su. Shi musulmi already kawai shine makiyinsu, shine wanda bai kaunan su. So idan suna neman wannan ma kamata su yi fada da shi ma, su ga sun rasa shi ma, babu wanda ya cancanta sai musulmi. So daga nan kawai already har yau har gobe ba abin da suke yi sai dai su fita na addinin musulunci. Saboda a tarihe tarihin gaba ke ɗaya duk rigingimu da suka taso baya, babu inda zaka samu aka ce musulmi shi dai tarma wani ba musulmi ba da rikici. Kuma kasancewanka kai ko yare ya hada ku ɗaya bai zama tu da cewa ana tunanin da cewa yare ku ɗaya, kai kana musulmi, shi baya ma, shi yana wani addini daban, bai zama to hujja a wurin su da cewa kai a ce kai ka samu sa'adi, ka samu kamar a ce life ɗinka ya zama safe a wurin su ba. Misali, for instance, yanzu idan ka duba sababi 2016, 2006, I mean, a 2006 ne, ba 2006 ba, that should be 2002, 2002 a jihar Kaduna aka samu zaɓe aka yi, wannan yana ANPP, wannan yana PDP. Aka gudanar da zaɓe ƙaramin hukuma, wannan musulmi ne, wannan ba musulmi ba, wannan ba musulmi da wannan ba musulmi da wannan musulmi, amma ba duka yarensu ɗaya, yarensu ɗaya.
Na gane.
Wannan musulmi ne, wannan ba musulmi ba.
Kuma 'yan kabila ɗaya.
Yan kabila ɗaya. To tunda yarensu ɗaya, idan yaƙin kabilanci yare ake yi, ai duk wanda ya fado sha za su yi. To amma sai kasance wanda ba musulmi ba sai ya faɗi zabi, musulmi sai ya ci zabi. Da faɗi da announcing da cewa musulmi ya ci zabi kuma yarensa ɗaya, za ka kuma ƙone ƙone, za ka tada rikici.
A ina abin ya faru?
Ai to ai mala, tunda muna magana a Kaduna abin ya faru ai. Ka fahimci magana? Tunda a Kaduna ya faru, tunda muna ba da bayanan ne, masu saurara suna saurara, suna jin abubuwa da ake isar da su. Wasu bayanai ya zama bar su su yi hukunci.
Eh, haka ne, dama hikiman tambaya mutane su san abin inda ya faru da local government ɗin da ya faru, tun da ka faɗi shekara.
Na faɗa shekara a wata karama kuma ce a kudanci Kaduna. Ka fahimci magana na? So da ya kasance haka, wannan ba musulmi ba ya faɗi zaɓe, sai aka ci gaba da kone-kone, aka ƙone gidaje, aka kashe musulmai, aka ƙone masalatai. To me yanzu in kai mai sauraron, me kake tunani wannan? Me yasa da cewa ba ce da cewa tunda dukansu yarensu ɗaya, tunda duk abun ya koma yar gida ba, sai kawai amma da abun ba komai ba, sai aka fara ta da magana a ƙaramin hukuma Kajuru ne wannan bai faru. Shi wanda yake NPP ana kira shi Honorable Samaila Miyashi, shi wancan wanda yake ɓangare PDP kuma ana kira shi Honorable Audi Dalhatu. Wannan Audi Dalhatu ɗin, shi karkasa da girmansa da rayuwarsa a gida a wajen musulmi ya rayu. Akasari ma sallah yake yi da. So along the line da ya kasance musulmi ya ci zaɓe, Sai aka tada rikici, aka fara kone-kone. Kaga automatically ba komai ba ne a sa wannan. Ai shi wancan saboda yana ana fada ne da musulunci ne, ba wai ana fada da ko fadan yare ba. Ana ita musulunci na a mahangan musulunci na ke duba al'amuran, Malam Musa.
Gaskiya ne. A wannan kuma ya yi daidai da abin da Allah ya faɗa a suratul Tauba. Allah dama ya faɗa ya ce la yarqubuna fi mu'minin illa wala dhimma. Duk wani alƙawari ko dangantaka tsakanin kai da su, wani lokaci in kuka saba addini, Allah ya ce ba za su kiyaye maka shi ba.
Gaskiya ne.
Tunda ai alal aƙalla a ɗabi'a za ka ga ko kuna saɓani da mutum, in dai an ce za ka ga yanzu a duk duniya inda ka je, in ka ga wani mutum daga jin cewa kawai yana jin yaren da kake magana, farko ba ma fara tambayar addininsa kake ba. Daga zaran ka ji yaren da yake magana irin yaren ka ne a yankunan da masu irin yaren ka suke da karanci, za ka ji cewa ka samu dan uwa a wajen. Wannan dan adam za ka ga ɗabi'arsa ce. Amma haka Allah ta'ala ya faɗa cewa la yarqubuna fi mu'minin illan wala zimma. Ba sa kiyaye wa masu imani duk wata dangantaka ko wani ainihin wato alkawari. Wa ula'ika humul mu'tadun. Wala bula, wannan maudu'in yana da muhimmanci ƙwarai, kuma watakila na san ba zai rasa da nasaba, watakila har shawarwari kana da su wanda ya kamata a ce an ba hukumomi don magance wa'annan matsaloli, tunda musamman jihar Kaduna tana cikin jihohin da suke fama da matsala ta rikicin addini. Kuma wani lokaci za ka ga da zaran an yi rashin sa'a jihar Kaduna ta ɗauki abu, sai ka ga sauran jihohi Sun ɗauka.
sun ɗauka.
So saboda haka masu saurari, in Allah da za su jira halka ta biyu ma za ta zo ta uku da makamantansu da izinin Allah. Ban sani ba, kana da wani abu da za ka ƙara ne yanzu?
Eh to, amma akwai lokaci ba mu kawo ƙarshe ba.
Bismillah.
To kamar da na ba da waɗannan bayanai akan abin da ya faru 2002 da sauransu, wato automatically ita wannan harkar nan da yadda alama suke gudanar da waɗannan al'amuran nan gaba ki ɗaya, wato a ta wanda ba musulmi ba, ka fahimci da cewa already shi jini musulmi shine ya zama so shi ake hango da cewa duk inda za a yi ana sa kifar da ita ko kuma ana sa ya mata illa, ba da kuma ba saboda kiyaya da aka samu tun farko har ma a hali da ake ciki yanzu. Malam Musa, ka san da cewa har akwai wata a cikin tattaunawa akwai inda aka fitar cewa wanda suke musuluncin ma, wanda suka karɓa addinin musulunci ma da shekarunsu, har aka kafa kwamiti da cewa dole dole sai sun dawo sun koma addinin da ba musulunci ba.
Ma'ana waɗanda suka musulunta kamar irin ku?
Kama ire-ire na.
Yanzu an kafa kwamiti.
A kafa kwamiti haka.
Cewa dole fa sai inda kuka bari.
dole sai an dawo Inda muka bari.
Kuma a dokar Najeriya, bayan kowa yana da yanci ya zaɓi addinin.
Baya a dokar Najeriya kowa an ba shi dama ya yi addini da yake so. Constitution na Najeriya ya ba da wannan dama na, amma wannan constitution is being denied a kudancin Kaduna. Ma'ana ita ɓangare kudancin Kaduna ba ta yarda da wannan constitution ba. Me yasa na ce da cewa su ba su yarda da wannan constitution ba? Yanzu kan lura, shi wanda ba musulmi ba, shi fa zai yi nasara kanka, baya ya nasara kan abin da ya samu kuma sai yana nema jininka. Compared to 2011 election, idan ka duba 2000 election, bari zan zo kan gaba in ji in fada ainihin group gang da aka nada na farauta wanda suka musulunta, ce dole dole sai sun dawo.
Za ka faɗi?
Zan fada. Shi a 2011 ai zaɓe aka yi tsakanin PDP da CPC, CPC ko aka ce PDP ta ci zaɓe. Candidate na CPC musulmi ne, His Excellency Alhaji Haruna Said Kajuru. PDP, His Excellency late Ibrahim Yankowa. To shin da aka ce ya ci zaɓe, to menene kuma na tare mutane? Menene musulmi a Gonin Gora kashe su? Menene na yaki a ƙaramin hukuma Kajuru? Menene na yaki a Zankuwa? Menene kashe mutane a kudancin Kaduna? Baya fa wanda fa ya ci zaɓe nan ba musulmi ba ne. Kaga na da a siyasance an declare party ne da cewa su suka ci zaɓe.
Wanda duk burin musulmi ya ci da cewa iga Alhaji Haruna Said Kajuru shine ci zaɓe. To kuma aka zo aka declare da cewa Ibrahim Yakowa ya ci zaɓe. Kuma aka sake an bi musulmi da hari, an ƙone masallatai, an kashe wanda aka kashe, an ƙone dukiyoyi al'umma. Wannan shine kasan da cewa suna cewa daga River Kaduna saura ɓangare din an rufe su, an riga an rufe su da jinin su.
Daga nan tsallaken.
Daga nan tsallaken Kaduna can ɓangare is ongoing area.
Duk wani wanda ba musulmi, duk wanda da ke musulmi, an riga an rufe shi.
An riga ba ma so ma a ce da cewa ka duba, in ka duba plan execution da suka aikata, ma'ana abubuwa da suka faru zahiri, ko dai su yarda da cewa dama sun sara haka, ko da su yarda da cewa, in ma ba su yarda da cewa sun sara shi a haka ba, to sun zartar da shi haka. Saboda daga bun da ya shafi bayan River Kaduna nan, babu lungu da sako da ba a kaiwa musulmi hari ba. Duk wani musulmi da kake ganin shi a kudancin Kaduna da Allah ya raya shi, to ba dan wani kimansa ko wayansa ba ne, Allah kaɗai ya raya da shi da cewa shi zai rayu, amma ba ya buri shi ya rayu ba. Saboda kaga Kafancan da Zankuwa gaba ɗaya, ni da jana'iza da aka yi musulmai, ni na boro Kajuru da mota na, na tafi har can a 2011 wajen da aka jana'iza yawan musulman mu ba da musulmai. So ba ƙaramin ta'addanci ba na aka shirya a wannan lokacin aka aikata wa musulman mu. Yanzu kuma a nan akwai wani magana takamaimai da cewa su duka report da suke kawo ma jihar Kaduna, babu inda aka ce da cewa musulmi ya fara kai hari a wani wuri, saboda addinin musulunci bai koya wa musulmi ta'addanci ba.
Yanzu abin da ke wajen security a rubuce a report ɗinsu, ba inda suka taɓa samun cewa al'ummar musulmi su suka tada rikici a jihar Kaduna.
Babu, babu. In kuma sun ce wuri kaza ne, to a fada wurin musulmin area din za a ba su dama su zo su fada nasu, sai an samu saɓani abin da suka fada. Kaga 2011 kenan. Mu koma 2016. 2016 ana zaune lafiya lau, ba abin da ya faru. Aka samu Fulani suna fitowa za su je suna, aka fara ka kashe su a Mararraban Kajuru, a karamar hukuma Kajuru. A ƙone, an kashe su, suna fa za su je. Wani zai je suna na rawan shi, wani da fiye tafiye da makami, kuma aka sani mata. Haka aka kama mutane nan, aka kashe su, aka ƙone su, aka ƙone babaran su a wurin. Wannan abu ya faru a 2016.
Kuma wannan abin yana nan rubuce, sananne ne, an san da shi.
An san da ita. Yanzu kaga a hali da ake cikin yanzu, idan ka comparing da wuraren nan da aka kashe mana musulmai, kaga Gonigora an tare, Sabon Tasha, duk wani musulmi da ke cikin wurin ba wanda ya fito, da Zankowa, da Angwan Rimi, da Masiga, da Kagoro, da Marakiya, da Kasuwa Magani, da Kaciya, da Gidan Waya, da Kwai, da Kafancan, da Mararrabar Ido. Alaji kamar ga Mala Bella da Mawi.
Amin.
Shi shaida ne, yana cikin wanda aka kai ruwa rana wajen make sure da cewa wasu daga nan Marabar ana kwaso su, ana dawo da su tana cikin gari Kaduna.
Tun da Malam Bello ba a nan cikin garin Kaduna yake da zama ba.
Shi kada kasa rikicin Marabar da shi ya kado sai ya dawo da shi nan cikin gari Kaduna.
Malam Bello ya baro can ya dawo, wannan gaskiya ne.
Saboda an rasa
Amma nan Unguwar Rimi da ka faɗa, mutane ka san galibi wannan Unguwar Rimi.
Gwamnati Kafancan nake magana, ba nan cin Kaduna ba ne.
To ai ka san dole ne a yi ƙarin bayani dan wani kawai bai san wata unguwar
Yawa. Wannan wani akwai wani a Rimi a can can wurare Kafancan. Wannan shine, saboda ai wannan shine a 2017, kaga yana bi ne one after the other. A 2017, shi rikicin 2017 ya kasance agwai ne fa ya shiga gonan wani ba musulmi ba, ma'ana dabbobinsa suka mai banna. Da bannan na ya kasance aka tabbatar da cewa lalle ya yi bannan nan, sai aka ce to me mafita? A dama a san inan agwai ya yi banna, mafita shine a negotiating da shi nawa zai biya.
Kuma dama kafin wannan ana samun rikici dama tsakanin manoma da makiyaya ko Tsakanin Hausawan ne da su Fulani, ana samun wannan.
da makiyaya. Kuma wannan da kawo makiyaya ba Fulatani, shi dabba bai lakari da cewa wannan gona nan na Bahaushe ne ko na ma a ta ma gona a gwaide ma, in ma shi ma makiyaya ma sai je bana wani gona makiyaya ba tare da ya san Tunda shi dabba bai la'akari da wannan gona ko na waye ba ne. Sakaci ne yakan kasance dai wajen shi makiyaya, ko dai ya samu lalura ko ya shiga wani wuri har ya samu tazara tsakanin su da dabbobinsa, sai dabbobi su yi awa gaba su shiga gona mutum ba tare da ya sani ba. Wasu kuma ana ce da cewa intentional, ma'ana da gangar suka yi. To amma Allah shine ya san daidai. To amma duk da wanda ya shigar da gangar din da wanda a shigar da rashin sani din, in ya kasance me next option, me ne zai zama mafita? Mafita shine sai a kiyasin barnar da aka yi a sa shi biya, shine mafita. Ko kuma a yi karanta wajen hukuma ya je biya kuɗin ko tsakanin shi da mai gonan, ko kuma a biya tsakanin shi da hukuma. Wannan ba Fulata ne ana tattauna nawa za a biya, ana magana negotiation tsakanin su da mai gona. Kawai along the line kawai ya riga da zai ba da naira kasu kaza daga a wannan gaba, kawai sai aka zo aka hau ba Fulata ne aka kashe shi.
Ya yadda ɓannar da ya zai biya.
Zai biya.
Masu gona, amma kuma aka zo aka kashe.
Aka zo aka kashe shi. To kaga a karin doka, shi doka idan aka ce me rikici ya faru, shi hukuma yakan rikici da cewa me sababin rikicin, waye faru, wani action ne ya provoking action ne abin ya faru, provocation din daga wani ɓangare ne, sai an duba wani reaction ne. So daga nan da ba a kashe ba Fulata ne akan haka, ya tashi ma da martani, da ya tashi ma da martani sai bai sai a ɗaya ba, sai kashe-kashe ya fara escalating. Daga nan kuma rikici ya backfire, an ci gaba samun rikici tsakanin musulmi da wani ba musulmi ba. Wannan shine abin da ya faru a 2017 a nan jihar Kaduna, a karamar hukuma Kajuru Local Government. Ana cikin wannan rikicin nan har aka stage da aka sa doka da cewa duk wani musulmi, duk wanda ba duk a ɓangare na masu ɓangare da wanda su ba musulmi ba, an koma ana bincika da wani musulmi ne ke mu'amala da wanda ba musulmi ba. Idan kai musulmi ne, wanda ba musulmi yana mata ne tana mu'amala da kai ko ta harkar kasuwanci, to sai a biyo matan na a ji a kamo ta a kwanta da ta yi mata bulala. Ana yi muna kallo, muna kawar da fuska, tunda mu su su shafa. Ba dai ana mu'amala shi ba dai ko Christiana ko Paul na mu'amala da Ibrahim ko Abdullahi ba ne, kuka je suka kama shi Paul, kuka yi mai zane shi, kuka yi mai bulala, to ai wannan ko ya shafa, ko ba haka ba? Tunda an ga shi a ji a kama shi a mai duka.
Wato wannan abun sai da aka yi shi aikace.
Sai da aka yi shi aikace. Sannan sai aka ce da cewa har da mata aure da suke zuwa ko wajen musulmi, ko takan je ne ta samu kwadugo, a bata kwadugo ta yi, a biya ta je ta cefa na gidanta, duk ita ma a je kama ta a mata bulala, a mata duka. Aka zartar da wannan duk, aka zartar da wannan assignment din. Wanda ya jagora wannan aiki shi ana kiran shi Zidane a garin Kasuwa Magani. Kuma shi wannan Zidane ba katafe ne, ba kabilan ƙaramin hukuma Kajuru ba ne, kuma ba a haife ƙaramin hukuma Kajuru ba ne, dan can sakan ƙarshen kudanci Kaduna ne. Sannan ya dawo yana ba da wannan directive, kuma mutanen da ba musulmi ba, wanda ba yarensa ba a ƙaramin hukuma Kajuru suka yada suka bi shi. Tunda su ɓangare can idan har aka ce kai nasu ne, ba sa la'akari da yarenka ko aina ka fito, a'a, kawai ku ɗaya ne. Ba magana ka ce da cewa ko wannan ba su gwace ce ko wannan ba zan fara ce a kaga nan sai a ce ko kuma za a yi wani ba a Tudu Wada ko a wani gari ko a ɓangare a wani yanki, sai a ce a rabu da malama ne, a shi a gangaro ne shi, ma'ana gangaro a shi ba daga cikin su yake ba. To su ba su da wannan tsarin, su ba su da wannan tsarin.
Wato a gangaro ya gangaro ne.
Eh, to ya gangaro, su ba su da wannan tsarin, a'a, nasu nasu ne. Wallau dai an ce maka "Praise the Lord", zaka ce "Hallelujah". Idan inda za a yi "Praise the Lord", ka ce "Hallelujah, brother, sister", that's all. That is the point of an haɗu kenan kawai wannan wurin. Amma kawai in kai ne ka zo daga wani ɓangare ka kai ta salamu alaikum ko so 10 na za ce tun da dai kai ga aina ka fito dai za a nuna maka wani kai dai kai ba tare da kai. So daga nan aka ci gaba da kaiwa waɗannan matan nan duka. Ha, aka ce to da muka ce to mu bar su su ta harkokin su mana.
To me zai faru? Me zai faru? Sai aka ce da cewa aka samu wasu 'yan mata guda huɗu suka musulunta a wannan lokacin. Waɗannan 'yan matan da suka musulunta, Malam Musa, sanin kanin da cewa muka san yadda aka yi sotin kuɗi aka siya ma 'yan mata na kayan ɗaki, aka yi masu kayan ɗaki kamar yadda kowane magidanta ke yi ma 'ya'yansa. Da ake gyara kaya ɗakin nan, aka ce da cewa wai gwamna Kaduna Malam Nasiru El-Rufai shi ba da kuɗi mu je mu saya kaya ce na gida na kayan ɗakuna na waɗannan yara, wanda ni ban san, ban taba magana da Malam Nasiru El-Rufai ba, ko sako ta wani ɓangaren shi ta hannun wani ya zugu ta hannun ma bai taba zuwa wurin mu ba, bai taba zo wajen kwamitin dawa na ƙaramar kuma Kajuru ko ta jihar Kaduna ba. Amma aka ce da cewa shi ya ba da wannan kuɗaɗen.
Su suka faɗa, suka ce shi ya bayar.
Shi ya bayar. Aka zo ana ƙoƙarin auren da waɗannan yara, kawai sai aka wannan gang nashi, shi wannan shugaban Zidan Mission Group ɗin na Zidan ne, tunda shi terrorist group nashi, kawai don a yi barna.
Shi ɗan ta'adda.
Shi dan ta'adda ne kawai na fita aka ne.
Sannan kuma suka ɗaure mai gindi.
Suka ɗaura mai gindi, sai ya zama to umarnin shi ake yaki da shi. Sannan saka ce da cewa to waɗannan yaran ma a ina suke? Sai kasance yaran na suna wani gida ne kusa da gidana a kasuwar magani. Aka shigo ta wani hanya ta baya, aka shigo da makamai da cewa yaran na wai dole su an fit da su, dole sun an mai da su ina suka fito da. Daga nan ma in ka musulunta shekara 20 da suka wuce ma, kai ma ana ma su gina da cewa dole kai maka dawo. To karaga Malam Musa, shine wannan yana cikin faɗan da mu aka rasa wasu rayuka musulman, wanda ni da sauran yan mu imani da cewa duk wani musulmi da aka rasa shi a wani rikicin ya yi shahada.
Insha Allah.
In Allah sa da saboda aka fito aka ce da cewa mu ba mai da ba, bai yiwuwa a ce mutum ya musulunta ku ce dole ya dawo. Taya wannan ita ce wanda kowane musulmi ya responding at that moment, ba mai da ba, mu ce ba za su dawo ba, kuma mu dai ma ba za mu dawo ba. To yanzu ma ka ce wai dole kamar Baba Yaro ni a ce ni dawo, Malam Musa, wanda ya ce da cewa dole sai Baba Yaro ya dawo can, ai bai nema zauna lafiya ba, ko ba haka ba?
Kamar yadda ba wanda ya tilasta ka kashe.
Kamar yadda ba wanda ya tilasta mu. So daga nan aka tada hayaniya, kuma ga abin da ya sakamako abin da ya faru, aka rasa rayuka, aka rasa dukiyoyi al'umma a cikin wannan a wannan ƙaramin hukuma. To duk shirin shi Zidan, duk al'amuransa duk bai sai a nan ba, ya ci gaba da kai komowa da harkokinsa, a tare mutane, tare alamun musulman a hanyar gona, a saya kaya wajen da wani yaran musulmai, a kibiyansu kuɗin, su faɗa rikice tashi, su ce ba su da ba, a yi masu duka, a saya a kibiya.
A sayi kayan.
Dangane da cewa kawai su suna gane da cewa su terrorist ne, su kawai shi ya shi ƙarfin doka. A haka har ya kai masai da wannan Zidan ɗin har ya nuna ma police ya sa. Me dalili da har za a ce da cewa individual ko kuma wani ba musulmi ya je koma ya je yana nuna ma 'yan sanda ya sa? 'Yan sanda da yake da yana shi hukuma ne wanda duk wanda ya yi ba daidai ba zai hukunta shi. Amma sai kasance 'yan sanda Kajuru Local Government a wannan gaban ba su isa su ba da directive har a ce wannan ba musulmi sun comply da su. Saboda mu mun san doka, ɓangare mutane mu sun yarda da doka. Wadda can ɓoye ba su san da dokan ba na ba su yarda da ita ba ne, ko kuma suna gani da cewa a su shafi a su wasu group ne wanda suka shi ƙarfin doka, za su yi siya abin da suka ga dama ba tare da ba abin da zai faru. Kana imaji da cewa, malam, akwai har an toho an kama wasu mutane musulman mutum biyu, aka zo da su da mota, aka zo da su da mota za a yi bincike. Aka shiga wani kauye ana kiran shi Isa Bari a Kufana Ward a ƙaramin hukuma Kajuru Local Government. Aka zo da su za a yi bincike, ba da su aka zo da su za a yi bincike a Hilux ɗin 'yan sanda. A Hilux ɗin 'yan sandan nan, mutane mararraban Kajuru ɗin sai suka kama Fulani nan, suka kashe su a wurin. An karɓo su a hannu hukuma, aka kashe su a wurin. Bayan aka kashe su a wurin, Suka fasa din motar din su yan sanda.
Wannan duk a nan kasuwan Magani?
Duk a nan ƙaramar kuma Kajuru faru.
A cikin kudancin Kaduna.
A cikin a ƙarshe kudancin Kaduna.
Mutane na hannun jami'an tsaro.
Aka karɓo su.
An je bincike, investigation.
Na'am.
Aka tare motar ta jami'an tsaron, aka kashe mutanen.
Aka kashe.
Kuma aka kona motar.
Tunda baya aka fasa motan, sai su da kansu sai suka koma suka zauna da cewa a gashi sun fasa motan gwamnati, motan hukuma, me ya kamata su yi? Abin da ya kamata su yi, su tara kuɗi su gyara motan nan. Da suka tashi tasu ma kansu, ga account number da aka sa kuɗin, ga account number da aka sa kuɗin, aka ne an yi tafaki da cewa za a hada kuɗi 500,000 wanda za su samu su gyara wannan motar nan da aka bata mana na 'yan sanda. Ga account number da aka sa kuɗin. Wannan account number shine MB Madugu, account number 0059877360, Diamond Bank.
A nan ne aka tara
A nan wannan kuɗin shi aka tara, saboda an tura mun wannan message a matsayin ni kabilan Adara, wanda nima kamata nema in ba da gudunmawa na akan magana gyara mota. To ni me ya hada ni da ni na tura wani je fasa motar?
Sannan Kuma ita hukuma ta ƙyale su sun lalata motar 'yan sanda.
Ai Malam Musa, abinda zaka duba da kuma masu saurara shine, wato ita 'yan sandan, jami'an 'yan sanda na ƙarama kuma Kajuru ɗin, kawai posting din 'yan sanda a wannan ƙarama kuma din is imbalance. Abinda na ce maka da cewa is imbalance in the sense that bayan da za a ce akwai 'yan sanda sama da 100 a ƙaramar hukuma Kajuru Local Government, ƙaramar hukuma Kajuru Local Government a sof a wannan lokacin a ce wai har a cikin 'yan sanda sama da 100 a ce musulmi ba su kai mutum 10 ba ciki.
Gabaki ɗaya.
Gabaki ɗaya, ka ce wai za a yi adalci. Kaga tun daga wajen postin 'yan sanda an samu kuskure. Kuma duka waɗannan mutanen na suka same su duyan kudanci Kaduna ne, daga yaren mutane ƙaramin kuma da sai wanda suke kudanci Kaduna. Kowa ya an postin ne shi wata jihar ta je working transfer ya dawo. Kowa postin ne can sai je working ne shi transfer ya dawo. Akwai adadin list ɗin gabaki ɗaya, list ɗin gaba ɗaya, sai da na attaching ɗin su.
Na 'yan sanda?
Na 'yan sandan gaba ɗaya na towo da su, sai na mika. Akwai petition baya da muka rubuta, mun ce a duba mana list ɗin, ga sanan mutukin waɗannan musulmai na cike da wannan ba musulmai ba, wannan musulmai ba su kai mutum 10 ba.
A local government ɗin da take fama da rikici na addini irin wannan.
Irin wannan.
Sannan aka ɗauki cikin 'yan sanda da adadin su ya fi mutum 100, amma in ka bincika ba su kai mutum, ba su wuce mutum 10 musulmi da ke gurin. Kaga da wuya dama musulmi abu ya same shi je wajen 'yan sanda a yi masa adalci.
Ina kake expecting, ina adalci zai yiwu?
Da wuya gaskiya.
A haka. So kaga waɗannan ababa shine muke kira da cewa ita gwamnati karkanta abu a duba ne, su duba inda ake samu waɗannan matsalolin nan, because da a ce da cewa posting is balance 50-50 aka yi, ko 30%, ma'ana ce 70% su ne, so da in ma ana la'akari da ɓangare da suke da majority ne, to kaga da an samu sanity, ma'ana da an samu sauƙi kabilanci a wannan garin.
To ai ba ma wani dalili yawa, tunda ai ƙasa ɗaya ake zaune kuma ana so ƙasar ta zauna lafiya, ya kamata a yi wa mutane adalci ne, shine asasin da ke sa a zauna lafiya.
Wannan shi.
Malam Abdullahi, gashi abubuwan da ka ɗibo suna da yawa kuma suna da matuƙar muhimmanci. 'Yan uwa da suke sauraron mu, kun ji halka ta ɗaya. Wannan fa cikin abubuwan da Malam Abdullahi yake so ya faɗa, ya ɗauki local government ɗaya ne fa cikin
Duk ƙananan hukumomi guda 23.
Cikin 23.
Kuma duk ga su nan.
Saboda haka insha Allah mutane za su ci gaba da biyo ma, za su ji da kyau a tarihi mutanen mu su san me yake faruwa a jihar Kaduna. Dan kamar yadda na faɗa, yaron da shekara yake da shekara 25, ka kaman wannan yanzu in ba yanzu da kake faɗa ba, duk wani abun bai sani ba. Ko kai ka sani? Kaga bai sani ba, bai sani ba. To kuma ire-iren shi suna da yawa a tarihi, ba su san me ya faru ba. A za mu buɗe layin waya a kira.
Kafin a buɗe layin waya a kira, kamar yadda mutane suka sani, yau muna 31 ga wata ne, kuma insha Allah yau ita ce rana ta ƙarshe da za mu sanarwa mutane maganan gudunmawa da suke ba wannan mu'assasa ɗin. Akwai wani abu ma kwanaki da ina ganin za ka manta cewa za a tara kuɗaɗe, za a yi wani abu da kuɗaɗen. In baka manta ba, aka tura account, aka yi kuskure ya shiga hannun wani. Insha Allah ba mamaki shi ma idan gaba ta zo za a yi bayani.
za a yi magana kan Insha Allah.
Kuɗaɗe ne za su tara waɗannan mutanen kudancin, akwai abin da za su yi da kuɗaɗen. An tura account. In ba dan dalili ya zama mutane ba za su iya sanin me ke faruwa ba. Kuma za ka ga mutanen su duk in abu ya taso aka ce ana buƙatar kaza za su yi. Mu kuma wani sai dai kunduma ma zagi, ya rashin ladabi, ya rashin tarbiyya.
Ki ba da gudunmawa kuma.
Ya ba kuma bai ba ba kuma ya je kulla muku shari.
Gaskiya.
Saboda haka A gaskiyar magana, duk abin da mutane suke ji a nan wajen, abin da zai yi ne ma mun faɗa mutane.
Allah su kyauta.
Akwai matsalar da mun san da ita, ba zai yi mu zo mu faɗe ta akan social media, sai dai mu da muka santa kai mun batta, shikenan. A banki shine Stanbic IBTC. Kamar yadda jiya na faɗa a wajen karatu, na ce yanzu akwai asibitin su Dr. Muawiya wanda ke Tudun na Faru, akwai Musa wanda suke da Islamic medicine akan Dutsen Ma by Fakiro, sannan gata nan Ifsal nan da suke sai da abinci. Za su faɗa muku muna da tsari ta yadda wanda da muka ga sun cancanci taimako, sun shiga cikin matsala, muna siya musu abinci ta hannunsu, ana biya. Can Wancan asibiti ana ɗaukar nauyin mutane.
Ana ba su.
Can wancan matsalar da ba ta asibiti ba ce, tana da alaƙa da ciwo ne ko mutum baya da zai mutum yana so zai iya zuwa da lambobin wayan ya bincika. A 00273 sai 2918. Wannan shine account number din na bankin, sunan bankin Stanbic IBTC. Sannan in ana neman ƙarin bayani a kira wa'annan lambobin a 08023288069. Sannan akwai 08030975292. Sannan akwai 08065718670. Sannan akwai 08037839450. Wanda suke ƙasar waje idan za su kira, wanda suke Kamaru za su aika duk wani saƙo da ya shafi wannan mu'assasa ɗin, to akwai sifili wato akwai wato 080 wanda suke ƙasashen waje, akwai 6969730 sai 66. Sannan wanda suke Ghana akwai 024449374. Sannan wanda suke Benin akwai sifili a wanda suke Benin 97989206. Wanda suke Togo akwai 92727230. Sannan sai wanda suke Kamaru, ita ce ainihin wato ta ƙarshe, akwai 6509769 sai 60. A namban wayan da za a kira yanzu, idan a mutane akwai na san gudunmawa da za su bayar da hasashe da kowa yake da shi, za a kira wannan namban wayan ne yanzu: 0803783 sai 9450. Wannan ita ce namban wayan da 'yan uwa za su kira mu a yanzu a cikin wannan shiri yanzu insha Allahu. Da haka za mu buɗe layin waya mu saurari jama'a. Sannan akwai ɗan uwa Malam Abubakar Baraji. Wannan shirin insha Allah zai ci gaba da zuwa kamar yadda muka fara da Malam Abdullahi. Akwai ɗan uwa shi ma Malam Abubakar Baraji, da izinin Allah shi ma Zai zo zai ba da tashi gudunmuwa don addinin yana buƙatar kowa sai ya ba da tashi gudunmuwa ne don a gudu tare a tsira ainihin wato tare. Namban wayan da za a kira yanzu 08037 ne 8394 sai 50. Wannan ita ce namban wayan da za a ainihin wato kira. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana tawfiƙi, Allah kuma ya sa al'umman mu ta dawo cikin hayyacinta wajen fuskantar wannan ƙalubale da ke gabanta, ta fahimci cewa ba ta da wani abu da za ta riƙe ta samu daraja sai wannan addinin nata. Kuma kamar yadda sai na Umar ke magana cewa mu mutane ne da ƙasƙantattu, da Allah ya aiko annabi da addini sai muka riƙe addinin sai muka samu ɗaukaka. Ya ce to duk yadda kuma mutum zai yi ƙoƙarin cewa sai ya samu ɗaukaka ba ta hanyar riƙo da addinin ba, to sai kuma ya ƙasƙanta, sai ya ainihin wato wulaƙanta. Wannan WhatsApp ne? Wannan ai ban ba faɗa wannan layin ba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am, mai magana?
Mustapha daga
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Muna
Mai magana?
Mustapha daga Difa.
To Malam Mustapha, ya Difa, Nijar kenan ko?
Ya Difa Nijar ne, lafiya ƙalau gida, ya harkoki?
Wallahi alhamdulillah. Malam Mustapha, muna jin ka.
Ni dai fata yin fatan alheri da ƙoƙarin da kuke badawa. Allah ya saka da alkhairi.
To muna godiya Malam Mustapha, Allah ya saka da alheri.
Assalamu
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa ke magana ne?
Muhammad Muhammad ne.
To Malam Muhammad, muna jin ka.
Ya ƙoƙari malam.
Wallahi alhamdulillah.
Ubangiji Allah ya sa albarka a cikin wannan shiri.
Amin Malam Muhammad.
Allah kuma ya kare dukkan abin da ake jin tsoro.
Amin Malam Muhammad.
Allah kuma ya sa albarka a cikin mizani.
Amin Malam Muhammad.
Wannan dan uwa da kake tare da shi, Malam Abdullahi, Allah ya tsare shi.
Amin amin.
Tare da dukkan ire-iren shi.
Amin amin malam.
Allah kuma ya sa albarka a cikin abin da kuke faɗakarwa a kai.
Amin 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 malam.
Kar makalla, ina ɗan bibiyan shirinka. Amma dai gaskiya ina cikin sha'awa da kuma jin daɗi da irin shirye-shiryen nan da ake gabatarwa.
Na'am.
Muna roƙon Allah shi ƙara maka jagoranci a cikin wannan.
Amin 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 amin.
Kuma shawaran da nake ɗan bayarwa game da su waɗannan bayan Allah da suka yi ƙoƙari suka fito sukan bayyana da irin wannan gudunmawa. Musamman irin Malam Abdullahi da yake rubuta abubuwa ga su akan tsari da faɗin ranaku da faɗin lokaci da kuma yadda abun ya zo. To gaskiya wannan abin sha'awa ne. Muna ƙarfafa shi, muna kuma yi masa addu'a da fatan alheri, ya tsare shi da ire-irensa gaba ɗaya da ku malam gaba ɗaya.
To muna godiya ɗan uwa Malam Muhammad Muhammad. Allah ya saka maka da alheri.
To amin malam, na gode ƙwarai, Allah ya ƙara jagora. Allah ya ƙara jagora.
Amin amin amin.
Masha Allah, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam, wa ke magana ne?
Babban mutum na shi kuna tare da Ali.
Muna tare da Hello.
Kuna tare da almajirin ku al-Imam Shafi'i, malam.
A'a, Allahu akbar.
Allahu akbar.
Al-Imam Shafi'i.
Na ina da malam fata da khairi da kuma mai suna na Malam Abdullahi.
To malam al-Imam Shafi'i alladhi mala ad-dunya bi ilmihi, ana roƙon Allah ta'ala ya tsare ka.
Hayyakum Allah ya Sheikh.
Amin. Ya Saudiya?
Alhamdulillah malam, dama na kira ne ina neman addu'a saboda kwanan gaba yana musharaka, saboda muna cikin yanayi na jarabawa, sha zan samu cikin addu'a.
Malam, insha Allah za mu saka cikin jarabawa. Allah ya sauƙaƙe maka abin da yake da wahala cikin addu'a kai. Za mu saka cikin addu'a, Allah ya sauƙaƙe maka abin da yake da wahala don tsarkin sunayensa, sannan Allah ya sanya albarka cikin abin da kake karantawa.
Amin, amin.
Muna godiya, muna
Allah ya saka da alkhairi, jazakumullahu khair.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, wa ke magana ne?
Badamasi Yawo ne daga Mubi.
To malam Badamasi, ya aka yi?
Lafiya kalau malam.
Na'am, muna jin ka.
Eh, ni abin da nake gani ke sababa wannan abu. Su wayancan ɓangaren da ake suna gaya wa mabiyansu gaskiya kamar yadda malamanmu ke gaya mana gaskiya a masallatai da wajajen karatu. Ina tunanin da haka ba ta kasance ba ta ɓangaren su.
Na gane.
To amma aka san haka ake samu, su abin da suke gaya mabiyansu daban, mabiyansu ɗauka su amfani da shi daban. Mu kuma abin da malamanmu ke gaya mana, suna gaya mana gaskiya ga abin da addinin mu ya ce akan komai.
Na'am.
To su kuma ba haka suke faɗa musu ba.
Wato ba magana ba ce kuma wato a faɗi magana ta zahiri a koma ƙarƙashin ƙasa a faɗi wani abu.
Yawwa.
Malaman musulunci ba wani wanda suke da wani tanadi a kansa cewa a tara kuɗi ko a sayi makami ko a yi wani abu don a kai mu wani farmaki. A abin da za su hau mumbari su faɗa mutane cewa a zauna lafiya, iya magana kenan. Babu wani shiri ta ƙarƙashin ƙasa. Wannan magana da ka faɗa gaskiya ne. Mun taɓa yin wani shiri a nan garin Kaduna da wani Kirista, illar jita-jita, wato da kuma jahilci ga kowane ɓangarori guda biyu, na addinin musulunci da wanda ba na musulmi ba. To shine sai muka zo matsalar zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa menene dalilin da yasa ake samun Kiristoci wasu na buɗe baki su zagi Annabi. Sai na ce ko da wasu daga cikin malaman sun ce maka ba su da alaƙa da abin, akwai wanda suke da alaƙa da abin ta ƙarƙashin ƙasa. Na ce zan baka misali yanzu, duk in ka taso a musulunci, duk jahilcin musulmi, da wuya ka ga musulmi ya ce zai buɗe baki ya zagi na Maryamu ko ya zagi Annabi Isa. Saboda karantarwar musulmin da a ce a zahiri za su faɗa wa mutane cewa Annabi Isa mutumin kirki ne da Nana Maryam, amma ta ƙarƙashin ƙasa suna koya wa mabiyansu cewa Annabi Isa mutumin banza ne, wal iyazu billah, ko Nana Maryam. To wata rana wani in ka karantar da shi sai ya fito ya yi shi aikace. Ka lura? So shi yasa zaka ga na faɗa, na ce magana ta gaskiya, mu faɗa wa juna gaskiya. Na ce Mr. Fasto, ko kai baka yi, to wallahi akwai wanda suke koyar da wannan a cikin ku kuma da sunan addinin Kirista. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Malam Badamasi daga Mubi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, wa ke magana?
Wala abu lafiya.
Na'am, wa ke magana?
Isiyaku Abu Khadija ne gayya.
To malam, muna jin ka.
Daga Petersburg.
Na'am.
Malam, mun ga program abu yayi kyau, Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka.
Amin, amin.
Malam, Allah ya rufe asiri, Ubangiji Allah kuma subhanahu wa ta'ala ya daidaita kan al'ummar musulmi su gane cewa me ke faruwa, ki ƙoƙari su yaɗuwa Allah subhanahu wa ta'ala kuma matsayi akan kafafun mu, Allah ya gyara mana abin da muke ta aikata mummuna.
Amin dan uwa.
Malam, ina so ne magana da kai ta wani abubuwa da yawa sau da yawa, to amma a ban samu dama ba. Kullum program dai ana yi muna kakkalla akan gidan mu ake. Ubangiji malam, Allah tsare ka.
Amin, amin, amin.
Allah tsare maka mutuncin ka malam.
Amin, amin, muna godiya.
Allah tsare ma mutuncin ka malam.
Muna godiya.
Allah tsare ma mutuncin ka.
Mun gode Malam Isa, Allah ya saka da alheri.
Amin.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, wa ke magana ne?
Sunana Umar Muhammad daga Bauchi.
To Malam Umar Muhammad.
Na'am.
Muna jin ka.
Yawwa malam, ya aiki al'amura?
Wallahi alhamdulillah.
To Allah Ubangiji ya taimaka.
Amin, amin.
Malam, ni ta
Muna jin ka Malam Umar. Ta ɗauke ku? Salular tashi ta ɗauke. To, assalamu alaikum. To Malam Umar Muhammad ya dawo daga baya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum, barka da dare.
Wa ke magana?
Na da Abu, ƙasar Libya.
To Malam Abdulrahman ne?
Malam Abba.
To Malam Abba, muna jin ka.
A gaskiya malam, muna jin daɗi sosai bisa faɗakarwa da ɗan uwa yake yi mana da ƙarin haske akan wayansu abubuwa da dama a ɓangaren abokanan zama, musamman wanda ake tare da su a Kaduna.
Na'am.
A gaskiya malam, na fahimci wayansu abubuwa da dama na irin wanda musamman masu kuɗi da muke da su, a ce Allah ya sa masu kishin addini ne, suna ba da kuɗaɗensu ana zuwa ana yaɗa da kawa. Yanzu ba a riske kai ba a cikin wannan.
Gaskiya ne.
Ɗan uwa Malam Abdallah kuma, Allah Ubangiji ya tsare, ya saka da alkhairi, ya saka da aljannatul firdaus.
To amin, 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 amin.
A gaskiya kuma malam, ina mai mika shawara ta ga dukkan yan uwa musulmi. Gabanni musamman ɓangaren siyasa da za su ringa fitowa muna zaɓen saboda naka ake ba da kai. Wallahi malam, haɗin da ake ciki da akwai wani gari da nake zuwa a nan cikin jihar Sumai, cikin Kano Sumai, ana cewa garin Gani. Wallahi Hausawa ne malam muke zuwa
To malam.
Na musulmai ne kawai sakaci su ne da addini da ba musulmai ba ne ba. Kuma wallahi a garin da akwai waɗanda da yawa sun yi ƙoƙari suna so za su musulunta. Kun so mun yi ya ƙoƙari da za a iya yi, wallahi malam, tuba tuba ne kun zaɓe suke so a yi musu a garin. Kaya abin ya gagara. Wallahi abin da ya tsaya mun a rai a hannun na baro Najeriya, yanzu ina ƙasar Libya.
Yanzu haka?
Wallahi yanzu haka muna ƙasar Libya, shi yasa malam a ƙara faɗan lambar a kawo wurin abubuwa. Dole mutum ba zai san me ake yi ba, amma mu yi muku fatan alkhairi, mu ma za mu ba da gudunmawa.
To muna godiya, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alheri dan uwa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Malam barka da.
Wa ke magana ne?
Alhamdulillah, Baba Gwani daga Maiduguri.
To wane ne?
Baba Gwani daga Maiduguri.
Babban Gwani ko?
Eh, Baba Gwani, Baba Gwani.
To shikenan Baban Gwani.
Ya gajiya?
Wallahi alhamdulillah.
Malam, abin da ina so in gaya maka, yaran nan wanda suna yi maka aiki a kan za ku zauna tare su yi mukabala su ne ba su fara su wannan abin. Ina so ka abin nan sosai kamar ka bayan yaran nan.
Su waye wai? Babban Gwani. To.
Salular tasa ta yanki.
Amma kama fahimci mai yake cewa?
Na fahimci kamar watakila ko ya ga wasu yara ne suna neman su muƙabala da ni.
Aina.
Debate ne.
Okay.
To shine yake ba da shawara cewa kar a saurare su.
Okay.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa
Na'am.
Allah ta zuwa barka.
A malam babban gwani ne?
Ba shi bane.
Ya ba shi bane.
To bismillah, muna jin ka.
Mustapha Abdullahi ne ka ba.
To Malam Mustapha Abdullahi, muna jin ka.
Sai ka gane shi.
Muna jin ka.
Fatan za a tashi.
To muna godiya Malam Mustapha, Allah ya saka da alheri.
Tsari. Na tsari.
To shikenan. A Malam Abdullahi, akwai maganar da wannan yayi.
Na'am.
Abin da ya shafi infaki. A kullum muna wata magana, muna ce abubuwa ne guda biyu. Su masu kuɗi su fito da kuɗinsu, da na tsakiya da na ƙasa. Kaga wajen infaki, Allah da ya tashi cewa ya yunfiqu zu sa'atin min sa'ati. Mai kuɗi ya ciyar daidai kuɗinsa. Amma wa man qudira alaihi rizquhu, wanda aka kukunta arzikinsa ne, falyunfiq mimma atahu Allah, ya ciyar gwargwadon abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. Bambancin tsakanin mu da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine su idan mutum bai samu abin da zai yi infaki ba a gaban annabi, zaka ga yakan bar gaban annabi yana kuka, yana zubar da hawaye ne. Shi yasa Allah ya ce wala alal ladina idza ma atawka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i hazanan alla yajidu ma yunfiqun. Kaga mutum saboda bakin ciki da damuwa, matsalar addini ta taso, ya kamata ya bada kuɗi, gashi yana kuka don ba shi da abin da zai bayar. To kaga wanda ake ba kuɗi su zamanto suna da amana, su kuma mutane su fito da kuɗinsu. Sannan kuma hujjar wasu shine cewa ana ci, ana kashewa. Kiristocin nan da waɗanda ake magana da suka saba wajen sacrifice su fito da kuɗi, ba da shaida ta ba, ba da shaidar ka ba, da shaidar wanda ya san duk abin da za a yi ɓoye-ɓoye a kansa. Allah ya ba da shaida da kansa, ya ce ya ayyuhal ladzina amanu inna kathiran min al-ahbari war ruhbani. Da yawa daga cikin malaman Kiristoci da Yahudawa, Allah ya ce la ya'kuluna amwalan nasu bil batil, wallahi suna cin dukiyar mutane ta hanyar ɓanna. Amma tare da suna cin ta hanyar ɓannan kuma bai hana mutanen su bayar. Su dai ba ruwansu, sun bayar, ko mai shugabannin za su yi da shi wannan matsalar su ce, ya rage nasu. A jiya na ba da wani misali nan wajen, na ce yarinya ce ta zo tana min tambaya mai hukuncin zubar da ciki a musulunci. Na ce mata ke mai haɗa ki da zubar da ciki? Ke matar aure ce? Ta ce a. To daga nan dai ta shiga bani labari 20 da wani abu. Malam, amma tana ba da labarin cewa ta yi ciki ya fi so kuɗi tana zubar da shi.
Inna lillahi wa ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Lokacin da nake bincika menene ya faru da ke a rayuwarki, abinda yarinyar take faɗa, babanta ya mutu, wanda aka batta a hannun shi,
Guardian ɗinta.
Ka gane, wanda ya kamata ya kula da ita tun daga shekarar ta 12 aka saki yarinyar, komai ita za ta nemo taimakanta.
Ta take
To shine nake faɗa, kaga yanzu in ba ni da ta faɗa wa duk duniya ba a matsayin amana, ba wanda ya santa. To yanzu Malam Abdullahi, Allah ya kiyaye, yau da ni da nake maganan da masu saurari, ya za ka ji idan ka bar duniya kana kabari da za a tashe ka a baka labari yadda ka mutu ka bari ga kwandishan ɗin da take ciki saboda kawai abin da za ta rayu? Da wanda suka saurari fira da aka BBC ta da Malam Daura, ai za su ji ya kawo labarin cikin abin da ya faɗa wanda ya bashi takaici a rayuwar shi. Akwai matar da aka je aka kamo ta a hanyar karuwanci. Ya ce lokacin da aka zo ana ware mutane, da aka ware ta ita kawai aka ga ta saka kuka. Me ya faru, me ya faru? Ta ce yaranta guda takwas, duk hanyar da za ta bi ta riƙe kanta bayan mijin ya mutu Ta kasa.
babu.
Sanda take buƙatar ya za ta yi, sai zamanto duk wani namiji wanda zai ɗauki wani abu ya bata, ba wanda zai ɗauka don Allah ya bata sai ta yi sacrifice na mutuncinta. Wallahi ya kamata mu ji tsoron Allah. Mutuwan nan a koda yaushe tana iya zuwa ma kowa. Kuma wallahi in Allah ya ara maka dama ta rayuwa, yadda kai akan wani haka za a yi maka. Wallahi malam, nan na sha zuwa, mace idan ta zo da matsala nan wajen cewa ga abin da yake damunta, ga condition ɗin da take ciki ne, na gane ba ƙarya ke ba. Akwai waɗanda in na ɗauki kuɗi na ba su a nan gurin, zaunawa suke suna, in na warware matsalar su, zaunawa suke yi suna kuka, ba sa iya tashi. Saboda su sun yi mu'amala da maza da yawa cewa ba su ɗauka cewa ana samun wani wanda zai abu dan Allah ba. Shi yasa za su ji mutane ina faɗa ina cewa mutane in za su ba mu kuɗin su su bayar, ba dole ba ne duk abin da muka yi sai mun faɗa ma mutane mun ce gashi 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 yadda ake ciki. Saboda haka gaskiyar magana wannan yana buƙatar dole mutanenmu sai an gyara, sai an gyatta sahu, sai an yi kimtsi, sai an yi shiri.
Gaskiya ne.
Na manta mutane sun ci gaba da kira, bari mu ci gaba da ɗaukan wayoyin masu kira.
Gaskiya. Kiraye kiraye.
Abin ne akwai damuwa ƙwarar gasken gaske.
Akwai damuwa.
Wannan yana daga cikin matsalolin da ake fuskanta. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye.
Allah ya kyauta. Amin Malam Musa.
Saboda haka gaskiyar magana dole ne sai an zo an yi kimtsi, an yi shiri, an zo an daidaita sahu akan al'amura.
Insha Allah.
Gashi shirin ma ya ɗauki wajen awa 1 da minti 40 yanzu. Ina ganin masu kiraye-kiraye za mu yi haƙuri mu dakatar da kiran da kuma shirin daga nan. Mutane su jira mu sai halka ta biyu insha Allah.
Ta gaba insha Allah, insha Allah.
Wannan ba karatu ba ne da yake buƙatan ayoyi da hadisi, a'a, karatu ne da yake da buƙatar mutane su san me ya faru a jihar Kaduna, sannan za mu zama me ya faru a ƙasa gabaki ɗaya da izinin Allah.
Eh, tambayoyi da sauran kowa ya buga waya sai ce yana sanya yana fata da sai Insha Allah. Mu dawo daga sannan mu kawo kan magana masu yan SARS ko yan menene, mu je na suka samu asali masu.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum assalam rahmatullah.
Abubakar Muhammad Rabi'u ne daga Kaduna.
To Malam Abubakar Muhammad Rabi, muna jin ka.
Ok, Malam Bakar Rabi.
Malam, ni dai ko ina muku fata alheri ne, Allah ya saka da alheri, Allah ya taimaka.
To malam, muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Amin, Allah ya saka da alheri. Thank you.
Sai an jima.
To shikenan.
Yawa, mun gode.
To saboda haka ƴan uwa, wannan dama shine kira na ƙarshe. A yi haƙuri, za mu tattara labulen wannan shiri yanzu sai kuma halka.
Insha Allah.
Kana da wasu kalmomi da za ka yi alƙa'i?
Ai Malam Musa, kasancewa mun zo ƙarshe wannan program na yau kamar da muka farawa, masu sauraro da masu kallo, idan Allah ya raya mu za mu ci gaba da fahimtar da al'umma kan abubuwa da suka faru baya. Wanda yake da tambaya sai ya yi, wanda kuma yana da karin bayani, tunda matsalolin jihar Kaduna matsaloli ne masu dumbin yawa. Amma kuma duk wani da yake musulmi a kudancin Kaduna kan abin da ya faru tun baya zuwa yanzu, to mun samu nasarori da yawa akan wannan gwamnati ta Malam Nasiru Rufai a jihar Kaduna, Malam Musa. Saboda magana imbalance na yan sandan nan ya daidaita wannan ɓangaren yanzu haka a halin da ake ciki yanzu.
Yanzu haka. Allahu akbar.
Saboda har ma ya kai masai da ya kinkiro wani police station na zama kanta a kasuwa Magani. Yanzu ƙaramin kuma Kajuru tana da division guda biyu ne yanzu.
Yanzu haka.
Kaga wannan ba ƙaramin ci gaba aka samu ba akan haka din.
Gaskiya ne.
Akwai wasu wurare da aka sa outpost daga cikin local government din har Kafanchan din, duk ya sassa wani sai sa bariki dan strike na sojoji ko na mopo a wurin standby. Saboda kasan inda tsayan yake da mu aka ce akwai hayaniya, to kafin ka sani kawai an tare wurare da yawa, an mountain road block ko taina. To yanzu magana road block a kudancin Kaduna, ina gani gwamna Kaduna ya mata yaka. Saboda in ka ce akwai wani road block, to road block ne za ka shiga ga jami'an tsaro ne, yan sanda ko dai sojoji ko kuma yan sanda masu wanda suke zama na a wannan yankin din. So insha Allah.
Na san ba mu zo ba, za mu zo insha Allah wajen adadi. Akwai adadi na musulmi a kudancin Kaduna da watakila in aka faɗa adadin mutane za su yi mamaki.
Za su ji mamaki.
To wato za a yi mamaki.
Za a yi mamaki, saboda akwai inda musulmai a kudancin Kaduna da suke ba su da ma wani tunani da cewa ko akwai abin da za su bar wurin, babu. Suna zaune ne da gindinsu, nan suka taso, nan suka yi wayo, nan ne mazauninsu, kuma nan ne suka yi addu'a. In ma na bar duniya, nan su bar duniya wannan wurin.
Kuma suna da yawan da tashinsu a wurin in dai ba gwamnati ba.
Ai wannan, ai malam, ai ta gwamnati, ai ta gwamnati ai zama lafiya take so.
Ma'ana wani lokaci ka san ai akan shiga rigar wani. Yanzu kamar abin da ya dinga faruwa a Jos, a wasu gwamnonin, kaga ai gwamnati ce amma da rigar ta za a amfani don kashe wasu da tayar da wasu.
To Malam Musa, a jihar Jos an ce wata gwamnati ta yafa ne wata riga ta yi ta aikata wani aiki, abin mamaki ne.
Gaskiya ne.
Jos aka ce.
Shi ma kana da wani ma'alu, kana da wani ilimi akan wannan.
So an ka ce Jos ko wani kamar da shi wancan ke cewa, wanda ya bugu waya yake cewa a akasari masu karanta da su ne suke misleading da su, su suke gaya masu abin da za su aikata. Kuma wannan magana da ya faɗa ai gaskiya ce. Mu kuma ni dai tun da na musulunta ban taɓa ji wani limami baya da sallah ya ce ko ku ba mu yi da wannan sallah yana so kowane musulmi je aikata wani aikin kaza wanda zai cuta da wani da ba musulmi.
Kawo kuɗi don za a tara za a yi masu wani
Ko kuma a ce wai ga abin da wani musulmi suna wata kuduri da na wanda za su aikata kai ma wani hari. Wallahi ni ban taba ji ba, ni ban taba ji ba. To kuma su suke da tsarin karɓo kuɗi kowane wata. Duk kasan duk banna za a yi banna ko duk wata siya da za a yi, in an samu kuɗi an gama. Me yasa waɗannan yan matanmu musulmanmu su tafi Ingila, su tafi Europe, su tafi duk wata ƙasa, har ma su zo suna goyon baya wanda suke taba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, su ce suna goyon baya, su ce abu kaza ba fada ba, abu kaza ba haka bane. Duk yaushe ne mace ta samu dama har ma za ta fara akan abin da shafi addinin musulunci a ƙasar Najeriya? Malam Musa, ba wani abu bane, influence na abun duniya ne, influence na dukiya ne, influence na kuɗi da ta samu ne. Wannan kuɗi nan da ta samu a ta harkan banza, ta dama ta gida mata gaya wa kowa wani kowane magana, ba su da ki, ba sa kalle yayansu da daraja, ba talai maluma da suke karanta da al'umman nan, sannan su fada magana banza a game da abin da ya shafi al'umma, ba abin da ya dame su. Ba don komai ba ne, kuɗi ce. Kaga idan har wanda ta musulma ce ta samu wata dama na kuɗi na abun duniya, har ta samu dama tana zubar ba da addinin musulunci mutuncinta, ina ga wanda ba musulmi ba? Wannan kuɗaɗe na malam, percentage fa suke bayarwa cikin albashinsu kowane wata. Percentage wannan account da ake bayarwa, akwai wani ma'aikaci da ya tabbaci da cewa shi percentage ke bayarwa cikin albashinsa kowane wata sai ya saka? Babu. Kuma kama da babu ana haka ne, babu a ko'ina a musulunci, a al'umma musulmai. Saboda ita musulunci ba da sa ma mutum dole da cewa dole sai kawo kaza ba. Zakan da aka sa dole ma a far da shi cikin dukiya musulmai, ya fitar ya ba ma talaka wanda ba shi da shi, ya wadatar da su a cikin dukiyar shi. Yanzu foresa yanzu ita ciro zakan ma suna sa mata wata dabaru wajen fitar da ita. Wani sai sa hikimomi ciki in the sense that yanda kake so a fitar da a addini a shari'ance ba haka suke yi ba, Malam Musa. To kuma addini na ana so ya ci gaba. Da ba dan Allah subhanahu ta'ala da kansa yake raya addinin sa ba, wai addini a wasu raya da addini nan. Ai malam, ai da ga bakin ciki. Allah jika malam yake cewa idan an so ka da bakin ciki sai a mai da kai dan Najeriya. A dan Najeriya ma mai da kai arewa. A tattare abubuwa da marasa kan gado, kai kana kallon su, ba ka da dama ka ce da cewa to ba kai ba hukuma ba ce, ba dole ka ce kowa zai yi abin da kai so yake kai hukunta shi, ko kuma na kai hukuma ne, sai dai kai ta nasiha din, kai ta wazi, kai kumfan baki. A nan kana tunanin abin da aka ɗauka, abin da aka yi jiya sa sake yi shi wa mu muna kan, amma muna kan maganganu akan waɗannan da suka fito suka yi mana tsaya, sai ga wata mata fito na ta salo, wai ta burinta kawai an ci mutunci shugaban ƙasar Faransa.
Wai ta yaya za a musulmai Najeriya ba su yi ma shugaban Faransa adalci ba? Kuma wannan wacce musulma ce kuma wayar arewa take irin waɗannan abubuwa. To Malam Musa, ni ban ga idan mu wanda suke cikin mu ba su kare mutuncin mu ba da mutuncin addinin mu ba, ya kake tunani wanda suke waje, wanda ba sallan suke yi ba, izgilanci ma suke ma addinin, batanci suke so ma addinin, addini ma buri su ma ce babu ita. Kuma su sun kasa gane shirme suke yi. Kudi fa za su bayar, sawa za su ce mace ba ka bayar ka ba wai Yesu Annabi sa alaihi salam wai shi ake ba kuɗi. Kuma in an ce ka kawo wa Yesu, kuma dole sai ka kawo wa Yesu. To wani musulmi zai ce ka kawo annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuɗi, shi wai zai kawo? Mamu ma ce ba a mun ce ka kawo ma wanda yayi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kowa da kowa. Shine wa?
Allah.
Shine Allah. Ka kawo wa Allah. To su wadacan ba wai suna ce a kawo ma Allah ba ne, sun ce a kawo ma Yesu. Bawan Allah na kawo mashi annabi Muhammad, annabi Isa alaihi salam shine a kawo mashi. Kuma gashi nan suna kawo. A kuma ana cika burinsu, bore-boren su duka. Amma ana kira da cewa ka je ka duk wani foundation ka duba wani, akwai lokacin da na kiyasa wani foundation da wani church da wani masallaci da aka yi. Shi kafin a fara kafa foundation din cocin, sai kasance ita masallacin an sa foundation ɗinta har an gine ya kusa linta. Amma dai imaji da cewa aka zo aka rufe cocin nan, ita masallacin nan ba a gama gina ta ba. Malam Musa. To ka gaya mu. Su waɗannan mutanen nan, shi yasa idan aka ce da cewa Allah ya taimaka aka ce wani daga cikin su ya koma ga addinin musulunci kuma da dukiyansa, to be frankly speaking, malamin, saka ga dukiyansa gaba ɗaya, sai ga ya fi wanda aka fi su cikin addini ba da gudunmawa a addini da dukiyansa. Saboda zai ringa ba da shi da ke ba da shi ta wancan ɓangare ta harkan banza. Gashi kuma inda zai yake da garanti zai bayar, kuma yana certificate zai shiga aljanna. Wani lada nawa ne aka rubuta ga wanda ya gina coci a cikin Bible? Babu. Amma cikin addinance, a musulunci, hadisai da yawa sun yi magana da cewa wanda ya gina masallaci zai gina mai gida cikin aljanna ranar gobe kiyama. Ko ba haka ba ne?
Haka ne, gaskiya ne.
To kai kake da garanti, mai garanti shi yake wasa da al'amuransa. Wanda ya kama gaibu shi kuma ke ƙoƙari aikata abin da yake yi.
Dan banza ya tashi tsaye, dan kirki ya zauna. Shine matsalar da aka samu. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace.
Wannan shi ne. Amin.
Dan uwa Malam Ibrahim Abubakar As-Salafi, na ga sakonka, Allah ya saka da alheri. Hakanan dan uwa Aliyu Tahir Ibnu Kathir, kai ma na ga sakonka, Allah ya saka da ainihin wato alheri. Sannan akwai dan uwa da ya bugo, al-Imam Shafi'i. Sannan akwai Aliyu Babangida, shi ma haka. Sannan akwai Nuhu Muhammad, akwai Umar, shi ma wannan tambaya ya sai a gaba ɗaka amsa.
To.
Cewa malam, dan Allah menene asalin sunan addinin Annabi Isa? Wannan sai a gaba za ka amsa, za mu rubuta.
Allahu akbar.
Sannan akwai
Annabi Isa addinin shi musulunci ne kawai, ga ya mashi sana da shi musulunci saboda bai rawa ba, tunda ya yi sallah.
Shikenan. Bai rawa.
Bai rawa ba, bai waƙa ba, ya yi sallah.
Ba.
Ya yi rukuku, ya yi sujuda. Wanda ya yi rukuku ya yi sujuda, me ya yi, Malam Musa?
Musulmi ne.
Musulmi ne.
Haka nan.
Kuma wanda ya mani da Allah ɗaya, ai musulunci ne, tauhidi ne, ya yarda da cewa Allah ɗaya ne. So sallah yayi malam, ba ma sai mun jira sai wani karo ba. Shi musulmi ne.
To haka nan ba Badamasi a Ya'u Adam.
Karin bayani. Idan wani ya ce da cewa ba musulunci ba ne, ya ce Kiristan, sai ka ce to a Najeriya mana, a duniya, a Najeriya mana da coci sun fi 1000. Lokacin Annabi Isa yana raye a duniya, wani coci ya je?
Ba wai coci kowace da sunan.
Kowace da sunanta. Shi Annabi Isa alaihi salam wanne ne yayi lokacin da yake raye? Duk wani Kirista na duniya ya karike shi, ka kulle shi a cikin ɗakin nan, kace ya fara maka sunan coci Annabi Isa da yake zuwa lokacin yana raye, wallahi sai da yanka shi da wuka, amma ba zai taba faɗa da cewa ga coci da yake zuwa ba.
Haka nan dan uwa Malam Rafson Harun, haka akwai Yusha'u Bamba, sannan akwai Kabiru Abubakar, akwai Abdullahi Dan Iya, sannan akwai Maman Maryam ita ma, akwai Abubakar Isa. Duka na ga saƙon yan uwa da yawa, mana muku fatan alheri.
Allah ya saka muku da alheri.
Allah ya al-Imam Ibn al-Qayyim ya ce Allah ya saka da alheri muke bayarwa, ku zauna ku saurari abin da ake yi. Allah ka sa da mu da ku duk irin sakamakon da Allah ke wa bayan Allah na kirki, duk Allah ya mana gabaki ɗaya da ku.
Amin, amin.
Yan uwa su yi haƙuri. Wa bihadal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.